Barka da wannan lokaci, barka da warhaka. Suna na Fuadu Umar, kuna sauraron mu on Cable FM. Tare da muku akwai Brother Ibrahim. Brother Ibrahim, na gan wai ka kasa bacci, ranka a bace yake, kana tsoro za kai muku hari. Wannan magana gaskiya ne? Gaskiya ne magana?
A Brother Fuad, ai dole an dan samu fargaba kan, amma kuma dai komai ya dawo hankali ya kwanta.
A ka kwanta da hankalinka. Ka kwanta da hankalinka, akwai mafita. In dai fargaba ya kama ka ne, akwai mafita. Kuna sauraron mu on Cable FM, suna na Fuad Umar. Za mu have wato discussion, open discussion. Duk inda kake sauraron mu wannan lokaci, kana ka doki wayanka ka kira, ka zo ka tofa albarkacin bakinka. Kana ka doki wayanka ka kira, ka zo ka tofa albarkacin bakinka. Amma ka tuna, Cable FM ba a zuwa gaya, kuma ba kira mu gaya. Gonan Fuad Umar ba shiga shi an sa takalmin ƙarfe. Daga can Iran ya yi zafi, Iran ya yi zafi. Shugaban ƙasar America Donald Trump, mutanen duniya na kallo shi, me zai yi? Ya ce wai yanzu nan yana nan cikin ɗaki da shi da advisors shi, ana ba shi shawara, ya kusan doka wani mataki. Ta wannan ya sa ran mutane da dama ya bata. Amma za mu have wannan frank and open discussion yanzu nan on Cable FM right now. Brother Ibrahim, ina fata da kai da iyali kuna lafiya.
Alhamdulillah, Brother Fuad, na cikin koshin lafiya, da fatan kuma kuna cikin koshin lafiya.
Mu kuma muna nan lafiya kalau, kamar yadda kullum muke cin gaba, muna gode ma Allah Azza wa Jal, muna cikin koshin lafiya. Brother Ibrahim, ka faɗi gaskiya da zu da ka ce wannan abin da ake fada cewa za kai ma Iran hari ya bata maka rai kuma ya firgitar da kai. Menene abin da ya bata maka rai? Me kake fahimta game da wannan abin da ke faruwa, musamman kuma tsakanin Iran da kuma ƙasar America? Ko da yake akwai zanga-zanga cikin Iran, amma yanzu abin da zai kunna hassasa wannan wutan nan, fada ne da yake yayi tashi tsakanin wannan ƙasashe guda biyu da kuma wasu garuka, depending on yanda abin zai play out. Brother Ibrahim, go ahead.
Ok, to Brother Fuad, ka san wato al'amari inda aka ce maka na tashin hankali ko kuma yaƙi, wato wayanda suka fi samun matsala ko suka fi shiga cikin wannan matsaloli shine yara, mata da kuma tsofaffi. Kaga wato dole ne hankalin mutum ya tashi a game da inda har ya ji cewa za a kawo hari. Dubi da shi wannan makami ɗin da za a harbo ɗin baya ware wayannan wato kalan mutane da na lissafo, yakan kashe kowa da kowa ne. Duk da akwai irin wayanda zaka ji an ce ana targeting shugaban sojoji ko shugaban addini kaza ko kuma shugaban ƙasa ma. To amma idan aka yi wannan hari ɗin, to zai shafi wanda ma bai ji ba bai gani ba, kuma ƙasan za ta ɓaci. To dole ne hankalin mutum ya tashi idan ya ji cewa za a kawo hari. Abu kuma na gaba shine, idan ka duba wannan ƙasa ɗin da za ta kawo hari ɗin, wato ƙasa ne wanda in ta ce eh za ta yin, kuma za ta iya kawowa ɗin, babu kuma wanda ya sai hana ta, dubi da kuma menene wato yanayin ƙarfinta da kuma yanayin abubuwan makaman da take da shi na iya kawo hari ɗin, tunda a kwana-kwanan nan ko wata ɗaya bai yi ba ya ce zai kawo Najeriya harin, ya kawo, ya ce zai kai Venezuela, ya kai. To kaga idan ya ce zai kai Iran ɗin ma, ba wani abun mamaki ba ne, zai iya kaiwa ɗin, tunda babu wani wanda wato zai iya hana shi, kuma yana da capability, yana da daman da zai iya wato kai wannan hari ɗin. To shi ne dalilin da ya sa na firgita ɗin, wato kuma na ga cewa ba na fatan a kai shi wannan hari ɗin.
Brilliant opening remarks, Brother Ibrahim. Wannan maganan da ka yi wato magana ne da yake yana shigan ƙwaƙwalwa, kuma magana ne da yake duk mai tausayi ya kamata ya yi irin wannan lissafin da ka yi. Kamar da ka fada, maza, yara da mata musamman su ne su da yawan aka kai hari wani yaki da sauransu, su suka fi kowa wahala, su suka fi kowa wahala. Sannan kuma da su fi mutane maza da mata da kuma waɗanda yake Ubangiji ya jarabce su da rashin lafiya. Kaga akwai wasu na nan rashin lafiya ne na jiki, wasu kuma na tabin ƙwaƙwalwa. A mutum ka taba tunani waɗanda yake suna yawo cikin gari ko ana duban su wani wuri suna da tabin ƙwaƙwalwa, in an tashi yaki, ka taba tunanin me ke samu wannan mutanen nan? Kaga mutane ba su wannan tunani.
Kaga Ubangiji, ana yaki, ka taba tunane yaran da suke da autism, in ana yaki abin da ke samun su? Ka taba tunani wannan guragen da suke cikin gidajensu su kadai da komi suke ma kansu, in ana yaki, ka taba tunani abin da ke samun su? To wannan duka suna cikin waɗanda yake suna samun da direct impact na wato yaki. Ubangiji ya sa duniya gaba da a yi zaman lafiya. Amma yaki wani abu ne da yake yana tafiya ne da zaman mutum yayan Adam. Dole ne an yaki, domin ƙasashen duniya ba su yadda su zama equal ba, ba su yadda a ce wani da wani suna da the same koko equal right ba. A nasu ne wani ya zama shugaba, wani kuma su zama masu bi. Kaga wannan tsarin nan kawai ya kai wato a guarantee kamar komin shekarun da aka yi ana zaman lafiya, dole ne an yi yaki. To daga Iran, shi shugaban ƙasar America Donald Trump yana da niyya ya shiga cikin wannan, ya za mu kira shi yaki ne, zanga-zanga ne. To in ka tuna daga baya, wani sati da ya wuce ko wani few days ago, shugaban ƙasar Trump, shi wato presidentin ƙasar kenan, ya yi wani magana, kana ji? Ya yi wani magana inda maganar shi nan yana da very important. Mutane ba su fahimce maganan ba. Shi Masoud Pezeshkian, shugaban wato Iran na wurin presidency, ya ce wai Iran da America suna yaki, suna at war. Maganan da ya fada kenan. To wannan maganan shi nan mutane na gan kaman kai, wani magana kenan yake iri wannan furci, kaman shi yana suna at war nan. Abin da shi wannan President Masoud yake nufi, yana nufin cewa kaman wannan zanga-zangan da ake yi cikin Iran nan, an turo su ne su zo su yi. Ka fahimta ko? An turo su ne mutane su zo su yi wannan zanga-zangan nan, yana cikin yaƙin nan, tsari ne na yaki. Ma'anan maganan da ya ce suna at war nan kenan, bi ma'ana abin da ake yi yanzu nan daga Iran wurin su yana cikin stage by stage ne da shi za soma. A soma wannan ɓangaren nan, in aka gama a zo wani ɓangare daban. To mafari ya ce kamar suna at war kenan. Yasa duk wanda bai fahimci wannan magana ba, abin da yake so ya ja hankalin mutane kenan. Kuma wannan maganan kuma da ya fada, ba ce kamar bai da wato tunane mai kyau ko bai da right ya yi wannan magana. Yana da right, domin kaga waɗanda suke zanga-zanga daga Iran akwai bangarori daban-daban. Akwai wasu na nan da gaske ne sun fito suna nuna bacin rai domin economy ya samu matsala, currency ya collapse da sauransu. Amma duk lokacin da aka samu iri wanga zanga-zangan, to abokanan mutane koko makiyan mutane, wato kamar in this case makiyan ƙasar Iran nan na gwamnatin Iran, dole ne ta yi amfani da zanga-zanga wanda zai yi mata wani abin da yake kila ba ta so a ga annunta direct ita tana yi. Dole ne makiyi ya bi ya yi amfani da shi. To in makiyi ya bi ya yi amfani da wannan abin, shine za su ta promote irin wannan zanga-zangan da na farko, sannan kuma su complicate abin da ya sa aka zo ana zanga-zangan. Bi mana su jawo kowa da wato ra'ayi daban. Kana da ra'ayinka kai wurin sha'anin hijabu ne, kai kuma ra'ayinka wurin kasuwanci ne, kai kuwa kaza ne. Su bari dukan ku ku zo together, ku zo ku gamu ku yi abu ɗaya. To wannan lokacin nan in suka master wannan plan, suka zo da dukan su wuri ɗaya, to ka gan kamar yanzu ga sun fara me, sun fara challenge system nan kenan. Ka gani, domin shi wanda aka yi na farko na matan nan, wato Misha ne, matan nan da aka ce ta ki sa hijabi har ya kai ta rashin ranta daga Iran. Kaga wannan matan nan batun abu ɗaya kawai ne, abu ɗaya ne, batun hijabin nan. Wurin ya tsaya, wurin ya tsaya. Shi yasa wannan nata protesting nan ba samu an yi wannan aiki da shi ba.
To ka gani, to wannan lokacin nan da abin bai ya ci wannan nasara ba, kaga haka so ma sabon zanga-zanga yanzu. To ya kamata kasu bari a yi shi ka abu ɗaya kuma, domin wannan nan bai succeed, bai girgiza gwamnati, bai kawo juya mulki. Dole ne su jawo ɓangarorin nan duka su bari su san kamar suna da wani wato interest ɗaya, bi na mi wato makiyinsu shine gwamnatin nan. Sai sa dukansu su zo su ƙarfafa wuri ɗaya, su je su yi zanga-zanga na ƙoƙarin juyin mulkin nan. In suka yi haka nan, kila su yi nasara. Shi yasa aka gan kamar Iran ta yi zafi yanzu nan, domin wannan collected wato effort na collective effort da aka gather su wuri ɗaya shine muke kallon, Brother Ibrahim, shi muke kallo. Go ahead.
To, Brother Fuad, ni akwai wani ɗan tambaya ne da nake so na maka, dubi da kana zaune a wato kaman United States of America, kuma yanda ka fahimci al'amura da na siyasa, kamar yadda shi shugaban ƙasan Iran ya fito, shi Mas'ud, yake cewa suna cikin yaƙi da ƙasan America. Wato yaƙin nan na yanzu, zanga-zanga da aka yi kwanaki baya, kusan sati 2 da ya faru. To shin yakan yiwu, wato Brother Fuad, a samu wato yaƙi wanda zai iya farawa da zanga-zanga, wata ƙasa ta shiga ta sa wasu su ɗauki, ko kuma ta ɗauki nauyin wasu mutane, ko kuma ta bar wasu mutane su yi amfani, ta yi amfani da su kuma domin cimma burinta? Akwai ƙasashe da yawa da hakan ya taɓa faruwa kuma har aka yi nasara a duniya ko kuma a wannan yanki na Middle East ɗin, wanda shi wannan shugaban ƙasar Iran ɗin ya fito ya ce yanzu haka suna cikin yaƙi da ya wato Amerika ne, bai kira sunan kowace ƙasa bai kira Amerika.
Brilliant, brilliant. Brother Ibrahim, ka ce wakila kana magana wani wuri cikin duniya an taba yin wani abu inda zanga-zanga ya achieve irin wannan goal. To ban kai ka wani wuri duniya, cikin Iran guda-gudan nan, wannan gwamnatin da muke magana kai, wannan gwamnati na Iran na su wato Ayatollah Ali Khamenei, wato zanga-zanga ya kafa wannan gwamnati na mutuna da wannan zanga-zanga shi ya kafa gwamnatin nan. Wannan zanga-zangan shine wannan matasa guda-gudan cikin 79 suka tashi zanga-zangan, suka yi juya mulki, suka cire wannan Shah, wannan sarkinsu wanda ya gudu ya zo America. Wannan lokacin nan da wannan matasan suka je suka yi zanga-zangan, shi ya kawo wato Ayatollah wato Khomeini ya zo kafa wannan gwamnati koko system na Iran yau ta zama Islamic Republic. Wannan zanga-zangan nan shi ya taba faruwa wurin kuma ya achieve wannan goal. Duniya lokacin nan duka ana kallo, suna gan kamar takaka wanga matasan ga student za su fito kan hanya su cire sarki, masarautar da yake ya fi shekara 2000 ko ya kusa 2000, a ce matasa student sun fito cikin wannan zanga-zanga su yi juyin mulki daga Iran. Shi yasa Iran ya faru, Shah ya gudo zo American ga. Da ya gudo zo America, she wato wannan matasan nan almajiran universities da ke cikin Iran, she suka je American Embassy, suka je wurin kuma suka kama Amerikawan da ke wurin. Don ya kamata ba da wannan tarihi kadan. Da suka kama Amerikawan da ke wannan embassy nan, shi aka kawo su wurin shi wato Ayatollah Khomeini, shi ya kai su ya je su kurkuku. Shi ya gama America, America ta komo da wannan sarkin nan da ya gudu, wanda matasan suka juya mulki, ya gudo ya zo America nan. America ta komo da shi daga ina? Daga Iran. Sannan shi kuma ya sake sojojin America da ya kama daga embassy da wasu staff members. Wannan mutanen nan da shi Ali wato Khomeini ya kama, Khomeini kenan ba Hamaini ba, shi Khomeini, wannan mutanen nan da ya kama su daga embassy na America, ya sake wasu mutane kyauta. Su wannan mutanen da ya ce wai a tsarin musulunci ba su da bai dace ba kama su. Shine me kai da yake kai bakin mutum ne duka ya frinka cikin wanda ya kama sojojin nan da kuma staff members embassy bakake duka, wai ya free su, su wai su koma gida. Abin da ya sa ya ce su koma gida, ya ce in ji shi Khomeini, wai ƙasar da suka fito ba su da su, bi ma'ana abin da suka yi duka ana sa su ne kuma ana zaluntan baki inda ya fito. Shi yasa bai dace ba ya sinte shi cikin wannan situation kuma ya kama shi da laifi. Shi yasa ya sake shi su wuce. Na biyu kuma mata, duk mace da ke cikin wannan mutanen duka, Shehu Khomeini ya ce wa sake su su koma.
To sauran nan duka ya riƙe su. Ya gama President Carter, Jimmy Carter, ya ce mishi ya yi maza maza ya komo da Shah ya zo ya stand trial daga Iran, in ba haka ba ba zai sake wannan sojojin ba. To in muka bar wannan lokacin nan, shi President Jimmy Carter kuma gaskiya bai zata an kai wurin ba, shi yasa bai doki mataki da sauri-sauri ya kare embassy ba. Bai zata wannan almajiran da suke zanga-zangan nan za su kada shi Shah ba. Shaka waye gari ga Shah ya gudu, garin ya collapse. To mafari shi wannan Jimmy Carter ya so ya je da military force ne ya je yi operation da ya try, ya je so da abin bai yi ba. Shi ya zama wani diplomatic wato matsala ma duniya. To she ya ƙoƙari ya gama shi Shah. Shah kaga suna masa ma mutanenmu wa abin da ya sa ne domin mun kawo ka America kana jinya, domin shi Shah lokaci yana jinya, jinyan cancer da sauransu. Ya zo da an cire shi jinyan ya zo ya zafi. To she shi Jimmy Carter ya ce ya koma garin Panama, ya so ya bar America. In ya bar America, kila Iran she ta san kamar yanzu dai ba shi America. Kaga wannan demanding na ya sake kenan. Manzu ba ta ce kamar a komo da shi ya bari na yana Panama. Shi yasa America ta sallame shi ya tafi, har daga baya ya je ya mutu wani kasa daban. Ka gane? Shi yasa in dai muna tambayan shin wanga zanga-zanga ga zai yi wani nasara ko wani abu zai faru, kaka ce in je da kauni duniyan gwada maka inda abin ya taba faruwa nan cikin Iran guda guda na baka tarihi kamar gwamnatin Iran na yau, almajiran nan da student matasa guda gudan su suka yi zanga-zanga, suka cire sarki, suka kuma zo da wato Khomeini ya kafa wannan system. Amma bambancin lokaci na nan, wannan lokaci da yau daban-daban ne. Abin da ya sa na ce maka wannan lokaci da yau daban-daban ne, shi this current system da ake da shi, Brother Ibrahim, sun shirya shi yanda yake suna da hardcore wato mutanen da yake suna bin system nan ne kamar komi su ne, kowane irin jini su ya halatta kan su kare wannan system nan. Ka gane? Shi kuma sarkin nan kuma mafi yawanci wanda ke tare da shi abinci suke nema, abinci ne. Shi yasa za ka wani lokaci da economy ya sanyi aka gudu aka bashi, aka bar shi. To su wannan new government gan da yake suna in power 279, ana duban shi su kuma ai musu wannan. Shi yasa ka lura wato ake dibiya sanction, sanction, sanction. Ana fata su kuma mutane government su fara dawowa daga rakiya. Daga nan matasa sun samu wannan nasara, kuma in suka samu wannan nasara, to abin da ya faru 1979 ya repeat kuma daga Iran. Wannan shine fact nan, ba batun mutum kai emotional ba ne da sauransu, batu ne da mutum da yake ka duba abin nan ka yi tunani. Mutane mu ba su son gaskiya. In kana ba su tarihi gashi abu based on fact, sun fi son propaganda. Mutum ka yaudare shi a mutane kamar dari ne, shi ɗaya ka ce a kai ka buga su je kai fada, shi je kuma sha ka da shi. Go ahead, Brother Ibrahim.
Gaskiya ne, Brother Fuad, kaga wannan tarihi ai mutane da yawa da su karo a kai. Kama abin da ya faru shi da wato tsohon sarki Shah, dubi da yanzu ka dubi akwai wani ɗansa wato wanda yake gudun hijira daga shi daga kasanku, yake nuni da cewa shi crown prince ɗin yana kira ga matasan da suka fito wannan zanga-zanga akan su fito su nuna cewa ba su yarda da wannan tsari din ba. To tambaya na, Brother Fuad, a wurinka shine, shi wannan sarki yana adawa ne da, na ga na farko shi musulmi ne, adawa yake yi da tsarin wato musulunci da su Iran yanzu suke bi, ko kuma wato sarautan da baban shi ne yake so ya dawo da tsarin sarauta, a bar kowa ya ci gaba da mu'amala da kuma harkokin shi ba tare da wani restriction, wato hana shi wasu damummukansa da doka ta bashi ba? Menene yake so a yi a wannan ƙasa na Iran din? Domin wasu da yawa kansu ya kulle, dubi da cewa ai shi musulmi ne kuma yana goyon bayan kamar a kifar da wato wannan gwamnati na musulunci da aka kafa ta akan Alkur'ani da Sunna.
A Brother Ibrahim, shi wannan crown prince nan wato wani abu ne da yake abin da aka yi mishi 1979, kasan shi an rene shi, an rene shi ne sarkin ba shi na shi ya zama sarki. She ewaye gari kuma ga waɗanda yake an rena su suka zo suka yi juya mulki, suka share shi da baban shi da iyalin shi duka, aka kore su kasan nan.
Ka gani, shi yasa wani zafi ne, wani abun da yake bai taba zata ya faru ba. Shi ya zauna kullum yana kuka, yana fata yaushe dai dawo a sa garin kuma hannun shi. To shi abin da yake fata ne kamar kila, kagan shi nan yana gan kamar kila a ce kamar a zo da tsohon gwamnati iri na baban shi nan ya zo ya zama sarkin su. To kagan shi kuma yana mafarki ne, ba kan da za yi ko da wani abu ya faru daga Iran unforeseen, ba kan da za ya ce kamar za a zo a ce wai ya dawo ya zo zama sarkin su. Shi yasa abin da shi yake hope shine wato sarauta, amma zai ya komo ya zo yi takara irin maybe wani democratic system in aka zo da shi ya zo stand ya ce shi na so ya zama president ko wani abu so. Amma duk da wani ya mishi very difficult depending on yanda abin zai play out, ma kila ma bai kara taka cikin ƙasar Iran nan har ya bar duniya. Domin kaga wannan abin da ke gudana daga Iran bai nuna kaman wato an gama da Iran ba. A'a, tana fuskanta dai matsala, shine matsalan situation, amma ba wai kaman ba ta da mafita outright ba. A'a, ta sha samu irin wurin wannan zanga-zangan ga, kuma gwamnatin Iran ta san wanga ya masu zanga-zangan, ta san su da kyau, ta fahimce su, sun sha yi, kuma duk lokacin da suke kuma suna sake salo yanda suke zanga-zangan nan. Shi yasa ita kuma tana adapt, tana adapt, tana adapt. Shi yasa in ka duba ta ci gaba tana block musu internet connection. Me ke faruwa? Elon Musk aka ce mishi ya kunna Starlinks, shi ya kunna wannan satellite nan, ana ba su free internet. To wannan free internet da ake ba su nan ya kawo masa wato governmentin sabon matsala, domin da internet na take contain wannan abin nan. Amma gashi nan yanzu kuma an kawo na ba su wannan abin nan. To nan yana cikin abin da su wato shi Ayatollah Ali Khamenei yake cewa kamar mutanen waje ke hasasa wutar nan. In ba haka ba, gashi nan sun kulle internet nan domin su contain wannan crisis nan, amma gashi an kunna internet nan domin a ta hasasa wutan nan. Shi yasa menene interest nan? Kaga wannan duka ina cikin abin da yake suna gan kamar yana fitowa. Shi yasa shi wannan crown prince nan yana cikin interest shi ya komo ya zo samu wani role na leadership daga Iran da zai play, amma ya yi difficult domin mutanen Iran mafi yawancin su matasa ne, kuma sun manta da shi, ba su san shi ba. System ya wuce tun 1979, ba su san shi ba. Kuma muka duba ma waɗanda yake suna call for wasu lifestyle, ba wai kamar suna kaunan baban shi ba ne. A baban shi was unpopular da aka za ka cire shi kan mulki daga Iran. Iran na da matsaloli da dama. Shi yasa wannan lokacin da matasan duka sun support su wato Imamu Khomeini nan su kafa system ne, sun support su. Ka gani, domin ka duba lokacin da shi Khomeini yake kan power nan, lokacin nan Iran ba ta fuskanta irin situation ga da take ciki fa. Lokacin Middle East nan daban ne, amma from wannan lokaci to current Middle East nan, ababa da yawa ya sake. Sannan Iran kuma ka duba abin da aka yi ma abokannanta su Hezbollah da sauransu, duka sun samu matsaloli. Sannan gida kuma aka kawo mata matsala. Shi yasa tana face challenges daban-daban ne at the same time. In ba haka ba, da irin wanga protesting ga da ta gama da wannan protesting ga da wuri, amma tana ta get an weaken Iran kadan, an weakening ta, domin ka duba striking da America da Israel suka kai mata ya weakening ta. Abin da ya faru daga Lebanon ya weakening ta. Abin da ya faru daga Gaza ya weakening ta. Abin da ke faru daga Syria ya weakening ta. Abin da ya faru daga wato mude Yemen tana weakening wurin nan. Shi ta all across the board tana samun matsaloli, amma tun da wannan tana stay strong. Wannan na gwada maka kaman ta prepare, amma for how much longer za ta keep moving tana resist wuri wannan pressure nan, shine mutane ke kallo. Na'am.
To, Brother, idan ka duba Iran, Iran ba ƙasa ne na Larabawa ba, kuma tana cikin wato Larabawa kamar Saudi Arabia da su Jordan da wasu wurare suna amfani da tsarin sarauta, kuma ba ma ganin irin wannan zanga-zanga yana tashi a wannan wurare ɗin. Iran ana yin zaɓe ne. To shin Brother, su wa'annan masu zanga-zanga ɗin ba za su iya mobilizing kansu su kamar tsaye da ɗan takarar da zai musu shugabanci, idan suka zaɓe shi ya zamto ya canja system inda suke so ba? Me yasa suka zaɓi tsarin wato yin kifar son kifar da gwamnatin ta tsarin zanga-zanga ba ta tsarin demokuraɗiyya ba, tunda Iran ba sarauta ake ba, zaɓe ake divine for 4 years?
Kana son faɗi maka gaskiya game da wannan magana tambayar da kai?
Insha Allah, haka ina so, Brother Fuad.
To shi gaskiya dan faɗi maka abin da ya sa ne, Brother Ibrahim, ba su ne majority ba. Ka gane? Waɗanda suke zanga-zangan nan ba su ne majority cikin Iran ba. Shi yasa ne in ka ce su je ta wurin su masu kawo dan takara ya sa zaɓe da sauransu nan, ba su da majority, number one kenan. Number two, ko da suna da majority, shugaban kasa, president na Iran, baka ka saya takara she shi wato Ali Khamenei ya baka approval. Ka gane? Baka ka saya. System kenan. Shi yasa ko da suna da wani dan takara, in ya zo ce suna so su promote zai zama shugaban kasa, in shi Ayatollah Ali Khamenei in bai baka approval ba, baka saya shugaban kasan. In muka tuna ga wannan tsohon ƙasar Iran wanda ana kiran shi Mahmud Ahmadinejad, ka tuna da shi?
Ahmadinejad.
Very good. Ka san ya attempt ya komo kuma, amma me yasa bai yi nasara ba? Domin ya ki bashi approval. Ka gane ko? Shi yasa bai yi nasara ba. Shi yasa in dai kana son ka zama shugaban ƙasar Iran, shi ba ka ciki wanda zai baka approval, kaga baka da chance. Shi yasa in aka ce su je wannan route nan, sun ce a ba su so, domin wurin nan ya reject candidate. Domin shi wurin nan in ba ka zama member na revolution nan ba, member na government su ba, ba baka dama ka saya takara. Shi yasa wannan na out of the question, Brother Ibrahim.
Okay. To gaskiya kaga kuwa wato su 'yan zanga-zangan nan, kamar yadda ka faɗa, za a yi ta canja salo daga wannan salo ɗin a sake samo wani salo, a sake samo salo, ya zamto an kawo dai har son ƙarshen wannan gwamnati ɗin. To dubi da wato kamar yadda ka faɗa, su shugabannin addini ko kuma na Islamic Revolutionary Guard, wanda su ne suke kamar manyan ƙungiya na sojojin tsaron ƙasa ɗin. Brother Fuad, kamar yaƙin 12 days da aka yi, kwana 12 da Israel da Iran, wanda manya-manyan janarori na wannan sun rasa rayukansu a kai, Brother Fuad. To kana ganin wato lokacin inda an tada irin wannan zanga-zanga din, kamar da za a iya samun wani sauyi a wannan ƙasa ɗin, ya zamto an kawar da mutane ko kuma shugabannin wayanda suke kawo irin wannan tsari na addini, wanda kuma za a ce minority na ƙasan ba sa tare da wannan tsari ɗin. To kafin wannan dai, Brother Fuad, tambayan kuma shine, shin wato majority na mutanen ƙasa na Iran ɗin suna tare da su wayannan Ayatollah Ali Khamenei, ko kuma a kawai ya zama musu kaman 'yan ƙasan dole ne bi, dubi da yanzu akwai wasu ƙasashen da kaman wanda mun sani a duniya, idan har shugabannin ƙasa suna son ra'ayi na ƙasa, to ko da kuna so ko da ba kwa so, dole ya kasance kun bi wayannan ra'ayi ɗin. Majority na mutanen Iran suna tare da shi wayannan tsari na su Ali Khamenei ɗin, ko kuma kawai dai an fi ƙarfin su ne ya zama suna bi babu yanda suka iya?
Brother Ibrahim, tambaya ne mai kyau, kuma amsan nan kuma ya depend ta wani yadda za mu duba abin nan. Again, majority ba suke zanga-zangan ba. Bi ma'ana majority da ba su zanga-zangan nan, ba duka kuma suka ce kama babu matsala kasa ba. Wasu sun fahimci akwai matsalan kasa, amma ba anyan zanga-zangan ba ne. Ka gane ko? Kuma wasu kuma sun fahimci babu matsala, shi yasa ba su fito ba. Ka gane? Amma waɗanda suke kallo kaman akwai matsala kuma ba su fito ba, kaga sun yarda akwai matsala ma sun ki fito su zanga-zangan.
Akwai.
To abin da ya sa su suna duban kaman wani Israel da America su suka shirya wannan abin ne. Shi yasa ba su son su bi wannan tsarin nan, kaman suka fito nan kaman sun hada baki da su ne su yi wannan abin nan, suna gan kaman at the end of the day za su cutar da kasansu ne. Shi yasa suna gudun wannan anyan nan, amma ba su ce ba matsala ba, amma su fito ta tsarin zanga-zangan nan, fahimtar su kaman yan waje na ciki za a aiki da su su je su yi wannan abin. To su kuma ba sa so. A ce sa muka duba yau da America da Israel gaba dai fatan su ne a yi juya mulki, ko sun yarda ko ba su yarda ba, fatan kenan. Amma wani takasansan ake yi, kasan takasansan da ake yi? Akwai takasansan da ake yi na ba so Iran ta zama wato Iraq ko Afghanistan.
Ta kai shekara 20 da sama ana ta wahala canin tsaro da sauransu, ana tsoro wannan. Amma abinda aka fi tsoro shine kar a je a yi wannan taimako na a waye gari America da Israel ba su mallake kasan ba, ba su za su ta control kasan ba. Ka fahimta?
Ok, na gane.
Shine abu Ba su so wannan.
Ana yi ma wasu aiki.
Shine abu mai na farko da ake sake takatsantsan, domin su da su ce kamar wani da yake kila makiyinsu ya za samu more influence wurin, gara su weaken wannan governmentin ga to sanctions da sauransu, amma dai kasu ce dai an sauke su da za su doki influence su ba wani daban. Wani ana tsoro. Ka gane? Amma inda kaman sun samu majority suna tare da juyan mulki, sa'an nan kuma wato sun yi yarjejeniya kaman in an gama su za su control affair nan, da wura kayan juyin mulki nan tuni.
Na fahimta.
Amma wani lokacin kuma in ba ka samu wannan mutane ba, dole ka ci gaba ka taimaka a juya mulkin nan da fata in suka kari mulkin nan su sake hankalinsu su zama abokannanka. To wannan kuma nan wato kaman kana buga caca kenan, baka sani ba. Ka gane, gambling ne.
Eh, baka sani ba.
Baka sani ba.
Gaibu kenan.
Exactly. Shi yasa wani abu ne da yake siyasa ke cikin shi yasa shi Donald Trump yana kallon abin nan. In ka duba abin nan da ya je yi daga wato Venezuela, ka gan da ya yi, ya limit abin da ya yi domin me? Bai son shi bai son ya kawo sojoji on the ground na farko kenan, kuma bai son ya zo ya kifar da gwamnatin gaba ɗai, a zo a yi wani wahala kuma garin ta koma hannun wani da yake makiyin shi ne outright. Bai son wannan kuma. Shi yasa in dai ya cire leadership gwamnatin nan domin ya raza na sauran nan su yi abin da yake so, ya fi son wannan. Shi yasa daga shi Iranin nan ya use the same method, ya ce da ya zo da wani harin da zai kawo garin duka ta samu effectin nan, bari ya duba ina za a samu shi wato Khamenei nan a dibiya mishi. Suka dibiya mishi, suna gan kamar ya zama dole yanzu a samo wani mafita, sauran su ce kamar sun razana, to a zo da wani system daban, amma shi a saya da fada na wurin nan ba ci gaba, an cire shi, amma a zo a kawo system daban. In ka tuna Israel da suka kai hari daga Iran, sun neme wannan dama izini su yi wannan abin nan. Shi Trump guda guda ne bai ba su wannan dama ba. Ka gane ko? Sun neme dama su mai da shi targeting nan, su mai da shi targeting nan. Amma abin da ya sa America ba ta goye bayan wannan abin ba, me zai biyo? Me zai biyo? Ka gane? Wa zai replace shi? Domin ya yi wuya kuma ka cire shi kaɗai kuma ɗaya ka ce system duka kuma ya collapse. Domin muka duba wanga Revolutionary Guard nan, su duka ko ba shi nan ko na nan, suna da wato protocol da suke bi. Ka gane? Ce ta wannan abin da ba necessarily kamar ya aiki daga wato Iran ba, amma dai ana da imani kamar Trump yana duba ya repeat irin wannan abin nan daga Iran. Bai zuwa da full scale invasion, amma ya yi shi targeted. In ya same shi ya dibiya mishi ko ya dibiya ma wasu kamar guda huɗu ko biyar cikin manyan sunan, domin sauran duka su line up, su ce su cire hulansu, su ce ai sakiya. Na'am.
To, Bro Fuad, kaga al'amura sun faru tun daga mutuwan shi wato tsohon shugaban kasa Ibrahim Ra'isi da wato sakataren harkokin waje na shi Iran Ali Larijani, wanda suka hatsarin jirgi. Lokacin akwai masu kyautata zaton cewa al'amura da su sauya daga Iran din, sai kuma aka ga al'amura ba su sauya ba. Zuwan wannan shi shugaban kasa Mas'ud din, ana ta masa kallon mutum ne mai sauƙin ra'ayi, wato sassauta ra'ayi, bai da tsauri a kan al'amuransa, wanda har wasu mutanen ma ɓangare na shi kamar ni in suna ganin cewa bai kamata ya zama wato shugaban kasa ba. To yanzu akwai maganan da shi shugaban kasa Amerika Donald Trump yake nuni da cewa akwai tattaunawa da su shugabannin kasan Iran suka buƙaci su yi da shi Donald Trump ɗin. To kana ganin wannan tattaunawa da idan har aka yi, wato zai kawo wato sassauci, ya kawo sauƙi a cikin wannan dambarwa da ake tsakanin Iran da ita Amurka? Kuma idan har wato Amurka, menene babban burin Amurka ne a Iran? Tsarin shugabancin Ali Khamenei ne ba ta so, Ko kuma a maganan nukiliya ne, ko kuma a menene damuwan wato Amurka da Iran ya kasance wato wannan rikici ya ƙi ci ya ƙi cinyawa? Menene idan Iran ta ce, "Eh, to gashi nan mun mika mu ko mun bari," wato wannan duka rikicin zai kasance wato ya tsaya tsakanin Amurka, a sorry, da Iran da ko kuma Israel na wannan yanki din?
A batun interest mai ne shine, ka gane, wa'annan system da ake da shi yanzu daga Iran, inda an waye gari ita kuma ta yi irin yarjejeniya kamar yadda Saudiya ta yi da America, da America da Iran kuma sun zama lafiya, sun zama best friends, ka gane ku, domin ta ba su preference. To Iran kuma closest abokananta kuma su ne makiyan kuma America, ka gane, su wani Russia, su wani China da sauransu. Sai zan ka duba, kafin America ta ce yanzu ta da Iran babu matsala, shi dai na farko ta dawo daga wannan abutan, ta juya kuma ta fuskanci America. Kagan ta fuskanci America, da wannan lokaci su fara cin amfanin juna. Amma America dai mai abin da take so a yi da mai a yi, ita dai kai wannan zama da ita, to shi kenan. Shi zan ka duba daga Saudiya, kaga in muka je back in the days da sarki shi Saud na farko da ya kafa kingdom, da ya gan America ya zo zauna da shi da President Roosevelt kan jirgin ruwa suke fira. Sarki ya ce mishi kaman wai gashi mun samu mai da sauransu da sauransu, ma muna so wani alaka. Aka shirya mishi alakan nan. Alakan shine mu mun control mai, kuma mu ba ku tsaro, kun yadda? Shi ce eh, kai sai. Don me yasa? Wannan lokacin shi sarkin nan yanda za a yi kingdom shi ya survive, masarautar shi ya survive, ba wai totally batun kasan nan duka ban kingdom nan. Ya san in America na wurin nan da sojojinta, ya san akwai tsaro kenan, domin kai da ka zo wurin nan dole ne kada ita kun kada wurin nan, ka gani. Amma su Iran ga system da suke da shi nan ba irin na Saudiyan nan ba ne, ba wani kingdom kai saye kamar za a ce kamar za a kare wani masarauta. System Iran nan ya fi more democratic, ya fi na Saudiya, ka fahimta ko? Inda sai tsakanin system guda biyun, ga abin da ya yi more democratic shine na Iran, domin ko da yake centralized power ne yana hannun shi a wato Ali Khamenei, Imam yana hannun shi, Ayatollah wani lokaci ana kiran shi Imam, yana hannun shi. Amma akwai shugaban kasa, akwai sauransu da sauransu. Ta wani fuska kuma kaka ce shine sarkin nan, ka gane, domin ka je daga Saudiya kuma za ka samu ga defense minister, ga kaza ga kaza, amma da Bin Salman ya ce hey, shikenan an gama. Shi yasa ta wurin su nan da sun build wani democratic system, amma kuma ba democracy ba ne, domin shi supreme leader na Iran ba zaɓen shi, yana kan mulki ne permanent, shi ya mutu bai ba zaɓen shi. To ka gani, amma in dai ya yarda da America su yi interest in America ya serve, to ya zauna har ma ya yi bundin ƙarfe, ba ruwansu kan mulkin nan.
Ba ruwansu.
A ba ruwansu. Shi gaskiya.
Ba ruwansu. Na'am. To, Brother Fuad, kaga Israel tana wannan yanki din, kuma Amurka da Israel dai za a iya cewa kaman wato baba ne da ɗansa wanda baya so ya ga an taɓa shi. Kuma kullum Iran kowa ya riga da ya sani a ɓoye da kuma zahiri ba sa ga maciji da Israel. Dubi da al'amura dai kowa ya san menene ya haɗa su daga ko da Palestine, daga Lebanon, daga sauran al'amura dai ya faffaru da yawa. Kana ganin idan kamar yadda wasu ƙasashe irin su Jordan suka yi normalize da Israel, Iran ma ta fito ta ce ai ta yi normalizing, babu yaƙi, babu wani hanci ne tsakaninta da Israel. Kana ganin wannan takunkumai, sanction za aka ɗora mata da a ɗaɗɗaga mata, ko kuma a bara ma a yadda ba da ce munafunci ne?
Wannan sun kara da batun mai cikin ko ba zance mai?
Ba maganan mai.
A da ka ba zaman lafiya.
To, me yasa kuke buƙatar man nan sosai ne?
Ai ka san inda zancen nan da ce wai ta normalize relation da sauransu, ba batun mai, bai yiwa, domin ka duba daga Saudiya fa, kaga ita Saudiyan Ba ta normalize da Israel ba, amma ta da America na zaman lafiya saboda me? Saboda mai. Ka gani? Ba ta normalize ba, amma saboda mai. Mu da kashi yanzu nan Saudiya ta ce kaman mai ta kata ba ta sayar ma America mai kuma, amma ita da Israel za su yi deal su yi zaman lafiya. Ai zaman lafiya Saudiya?
A
Ba za a yi ba. Shi yasa mai nan ne abin nan, shi yasa ne ba da wani normalization of relations tsakanin Saudiya da Israel ba, amma ita da America suna zaman lafiya domin mai. Amma in ta ƙwace mai annu ta ce ba ta sayar ma America kuma, shi ta ce ta da Israel su sun yi wani yarjejeniya na zaman lafiya, to wannan ranar nan Saudiya ta kama wuta. Shi dai a yi sabon alamtar kaifa wurin nan. Ka gani? Shi da ya zo wani lokacin da ka san in aka kai Maka da Madina dai komai ya faru ta wannan wurin nan, sha'anin Ubangiji ne. Amma dai in dai abin da dai yaki dai gaskiya abin ya yi kawo yaki. Domin ka tuna wani shekarun baya da wani global wato politics ya yi kamar yana so ya yi wani zafi, ai Saudiya, America ta doki wani mataki ta kasa yadda za ta kai hari wurin nan, ta seize wurin mai na. Domin wannan lokacin nan wasu na ba sarakan wani ra'ayi kamar su yi wannan siyasa da mai na. To wannan siyasa da mai kuma ya kawo ma economy duniya duka matsala. To wannan lokacin nan shi wannan bawan Allah da ya mutu, wanda kan shi General wato Colin Powell, shi yana cikin wanda suka draft wannan abin. Shi guda guda ne wanda ya je United Nation ya je karya kaman Saddam Hussein na da weapons of mass destruction, har ya ba da dama ka kai hari. Shi guda gudan sun yi wannan deal na ta kasa, an gwagwada duka kamar in dai Saudiya ta kai wannan gonan nan, to interest na America dole ne su defend. Shi yasa in dai ba mai ciki, a kana da matsala, ba ka samu zaman lafiya, sai ka hado da mai.
Na'am. To, Brother Fuad, idan ka duba shugabannin ƙasashen ku dai tun daga wato wannan revolution da aka yi a Iran wajen 1979, an yi shugabannin ƙasa Amerika wajen guda 11 tun daga kan shi Jimmy Carter wanda har zuwa yanzu shi Bush. Akwai ƙasashe da yawa wayanda kuma maganan ga daga kawo maganan mai ɗin hankali na ya kai wanda an samu matsaloli a cikinsu, kamar shi Saddam Hussein, an ce yana shirin mallakan wasu makamai. Shi kuma daga Afghanistan su ma sun kai 9/11. Dan ka dawo wajen Gaddafi, shi ma an ya kakkashe masu zanga-zanga. To duk wayannan allegation yin, Brother Fuad, in ka duba Iran ba wanda ba mata ba, maganan nuclear, maganan zanga-zanga, an kakkashe ma. Menene ya sa makasudin ainihin wato ita America da kuma ƙasashen NATO suke taka tsantsan na shiga direct kamar yadda suka shiga wayannan ƙasashe guda uku suka wargaza su kuma suka ɗibi abin da suke so?
Very good point. Nan na magana yake. Brother Ibrahim, kaga ita ƙasar Iran, kamar yanzu hakan ga in za a yi zancen Iran, akwai huskan da ya kamata a duduba abin nan. In kai musulmi ne, akwai wani ɓangaren da za ka duba ka gan kamar yan wanka musulmai ne, ka gan ta wannan ɓangare na wani abu ya hada da kai da su na addini, ka fahimta ko? To shi yasa in wani abu ya zo da yake ya gano Iran, cikin zuciyanka wani ɓangaren ka yana jin zafi, kana tausayawa, baka fata wani mummunan fata, domin kana gan kamar wani abu ya same su, yan wanka musulmai ne za su wahala. Dole akwai wannan ɓangaren nan. Akwai wani ɓangare kuma da yake ana magana strictly batun siyasa ne, wato facts shine ne America da Iran ba equals ba ne militarily, ba iri abu ɗaya ba ne. Ya gane ko? Ba kasa ne za a ce a sake su biyu one on one su yaki, ka yi mafarki ka ce wai Iran za ta je ta kara, ba irin wannan kasa ba ne. A America nan kasa ne da yake the strongest nation militarily in the world kenan. Wato akwai wani abin da yake bai nuna kaman ko mai ta yi daidai ba ne, ba wannan ba ne. Da zancen wani ke da gaskiya ko wani bai da gaskiya ba ne. Akwai su da yawa tana ta duk wani policies da yake in ka duba abin da kyau ba ta da gaskiya ita America. Ka gane ko? Ka ga wani abu na nan da yake gashi nan, kamar yanzu haka ga misali yaƙin da aka je daga Iraq, tun wanda ke da ilimin da yake ya fahimci abin da yake ce duba, ya san kamar yaki ne da yake bai kamata da an yi ba, bai dace ba, kuma ya cost mutane hundreds of thousands rayukansu. Kagan duk mai mutumin kirki ya kamata ya san wannan, ya kamata.
Amma lokacin nan da ake batun za a je yaƙin nan, za ka ji wasu sai su ce kaman, "Hey, a Iraq, shi Saddam ba irin wannan kanwan lasa ba ne, ba kaza ba ne, kaza ba ne, kai a zo a gani." To kaga wannan lokacin nan ina tune na ce a militarily ba wani deal, big deal ba ne. Amma abin da ake tsoro shine abin da zai biyo. Kaga daga Iraq da aka je aka cire Saddam, an cire shi da sauƙi, bai kai wani days ba Baghdad ya faɗi. Da America ta so da hari, bai kai wani days ba shi ya faɗi. Da ya faɗi kuma shi ya gudu kuma ya je ɓoye cikin rami, aka kama shi cikin ramin nan kamar wani kaza. Ka gani? To wannan lokacin duka ya gwada maka kaman ba shi ne ke gwada kaman an samu abin da ake so ba, amma me ya biyo? Over 20 years an tsara wurin nan ba zaman lafiya, ba zaman lafiya. Yau kana cikin kasuwa, ka zauna ka ci ka gaji, kana shan lemu, sai ka ji ka koma lahira. Eh, kana zaune kan motorcycle, kana tafiya kawai, ga wani bawon ayaba, ashe karya ne, bama bama ne aka ɓoye, kana bi kai bum ka tafi. Abin da aka saura na yin cikin Iraq nan. Sa'an nan kuma Iraq kuma ya split, ya spill over, ya zo zama kaman tribal war, ethnic war, da sunan shi religious wanga duka, komai ya tashi daga Iraq, aka kasa samun yadda za a yi da shi. To kaga wanda zai faru daga Iran aka kai hari, ka je ka ce ka kai hari, ka samu nasara, ka cire wato Ali Khamenei. Amma shi Ali Khamenei nan, in ba shi nan, me zai biyo? To irin wannan abin da zai biyo na ya fi na wato Iraqin nan wari, domin shi ita Iraqin, lokacin da aka yi wannan juyin mulki aka cire Saddam Hussein, shi Saddam, kafin ka wurin nan mu je daga Libya. Wani zamanin Gaddafi, wani zamanin da ake batun Gaddafi, ake takasansan da za a yi da shi.
Gaddafi.
Me yasa ake takasansan? Libya ba wani kasa da take tana da wani military da za ta yi wani abu da zai fitina duniya ba ne, ko kamar a ce wai za ta defeat America ba ne. Ba irin wannan kasa ba ne. America ta gama da Libya within days, ka gane? Amma me yasa ake takasansan da Gaddafi? Gaddafi na da yaran da yake ya tutura su duniya, zai gaya musu kan waya ne kawai ku shiga jirgin sama, za su shiga jiragen sama 10 su yi barna. Ka fahimta?
Haka ne.
Yana da wannan yaran nan. To daga Iraq, shi Saddam Hussein bai da irin wannan networking no, bai da shi. Shi yasa shi Iraq guda gudan nan ƙarfin shi yake wurin nan ne rigimar shi duka yake. Shi da Kuwait ba su ci, shi da Saudiya ba su ci, ƙasashen Larabawa na duka suna da bambanci da shi, ba su ci. Shi da Iran kuma da ke shiya border kuma ba su ci. Yasa shi shi kada ke wurin nan. Amma kaga ita Iran nan tana nan yau, ko da ka mata barna militarily, tana da 'ya'yanta daga Lebanon, tana da 'ya'yanta daga Syria, tana da 'ya'yanta daga Yemen, tana da 'ya'yanta daga Iraq, tana wato sun wasu. Ko da wato wani fitinan ka suka ce za su yi, an ya kai shekaru da shekaru ba samun zaman lafiya, ko da ba gwamnati su nan, amma zaman lafiya kuma ya zo zama abu mai wuya yadda za su contain situation nan. To irin wannan abin nan ba so a je a kirkiro wani Iran, wani Iraq da Afghanistan sabo kuma a kawo. Yana cikin abin da ya sake takasansan, amma ba wai system nan ne ke da difficult a dismantle ba. Na'am.
To, Brother Fuad, dubi da wannan dai yaƙi da aka yi tsakanin Iran da Israel wanda aka yi, kuma mutane sun hanga cewa dai wannan yaƙi ɗin, wato Israel ta fito da dukkan ƙarfinta da kuma taimako daga wato babban ƙawanta Amurka, kuma ana ga ta ɗibi kashinta a hannu. To wasu mutanen suna auna wannan ƙarfi na Israel da ƙarfin Amurka, dubi da yanayin da Iran ta harba abubuwa cikin Israel su kama mata barna, suna tunanin cewa Iran za ta iya harba abubuwan da za su shiga Amurka su yi mata barna. To yaya kake ganin al'amari din?
Very good.
Tana da wannan ƙarfi ko kuma
babu? Ba ta da wannan. Iran ba ta da wannan, ba ta da irin wannan missiles din, ba ta da irin shi. Ka gane? Sannan kuma wanda take da shi, irin wuraren da yake kai kenan, irin su ya yi kiran shi a Israel da sauransu. A shi yasa jiya da shi Donald Trump ya ce Iran ta kira ta ce tana so wani negotiation, su yi wani deal. Yana cikin abin da wasu ke gama shi Donald ya gaya musu kamar wannan missiles na su babbata wannan kuma. Ka gani? Domin me?
Abin da aka yi tsakanin Iran da Israel ya bar Israel sun fahimce kaman ashe zaman da suke zaune kamar Iran ba ta da yadda za ta yi da su, komai da suka ga dama za su yi mata. Ashe ba haka ba ne fawo, ka gane? Domin ababen da Iran ta jefa ya shigo cikin tsakiyar Israel, ya shigo ciki. Shi yasa again wannan kuma na gwadawa kaman wani abu ne da ke ko da ka fi ta ƙarfi, in za ka buga ta ka kai ta kasa, ita kuma gaskiya ta ji maka ciwo ko da kaɗan ne. Kai kuma kaɗan na wurin ka nan da yawa ne. Kamar misali, in aka tafi yaki America, she Iran ta ce aka doke shi kamar America ta yi rashin sojojinta guda guda 10,000 example ko, she Iran ta yi rashin sojojinta 500,000. America ka zo da 10,000 ana duba shi ba babu ne fa, ba babu ne. Ko da kan ce don ga 500,000 nan ga babban babban deal ne, ana ruwa kamar babban loss ne. Ba su irin wannan abin da shi yasa abin da ita Iran take da shi na wato kare kanta shi ne abin da ake ce kata yin nan, shi ne nuclear nan. Kaga wannan Shi aka ce kata yi, ita kuma ce ba ta da niyan yi.
Kuma zai wa.
To kaga wannan abin ne shi ne abu ɗayan da zai sa ta ci gaba da irin wannan system ga kuma da ba wanda zai zo yi mata wani abu, shi dai mutanen kasan da kansu su yi juyan mulki ko da da nuclear weapon ne. Domin kana da nuclear weapons na mutanen kasan ka sun fi nuclear weapon ƙarfi, domin ba wani general ko commander da zaka ce mishi kamar sake nuclear weapon na kan mutane shi da kanshi ya bi wannan umarnin da bai yi. Ka fahimta ko?
Bai.
Shi yasa za ka gan kamar in aka tashi juya mulki, yara da sandunansu matasa, sai ka sun hau kan manyan-manyan motocin yaki. Ba wai kamar sojojin suka sun fi sojojin ƙarfi ba ne. Sojojin na ina kai lokacin da yake wannan yaran na ayansu na ciki, umarnin su na ciki, neighbors su na ciki. Yana kan lokacin da ya ce kamar kai wannan odanga ya yi wari, ba zan yayi ba. To haka kan wannan lokacin nan an yi juya mulki kenan. Yana kai shi ka gan kamar ya mutane sun fara suna jubilation kamar sun zo ɓangaren su. Na'am.
Brother Fuad, rikicin nan dai nukiliya nan da ake ta magana, Iran sun ce ba sa da niyan su kera makamin nukiliya, duk da sun enriching din wato shi uranium wanda sun ce za su iya kera nukiliya suna in har shi shugaban addini na kasan, wato Ayatollah Ali Khamenei, ya ba su umarni a cikin wato ƙasa da 24 hours za su iya kera wannan makami din, amma bai ba su dama ba ne na su kera wannan makami din. To Brother Fuad, wannan rikici dai zai ta kici ta kicin yawa. Shin akwai masu ganin cewa Iran ta kera makamin nukiliyar nan mana, inda ta kera ai za ta zauna lafiya, tun da ga su South Korea, ga su sorry, North Korea, ga su China, ga kuma ita kanta Russia da suka kera wannan makamin nukiliya, yanzu America ba ta tunanin ma ta kai musu hari. Shin kera nukiliya wa Iran shine zai kawo wato zaman lafiya a tsakanin ta wannan ƙasashe na America da NATO da Israel?
Brother Ibrahim, kaga shi wannan nuclear weapon nan mummuna abu ne, bai da alkhairi. Amma ya kuma nuna ma mutanen duniya kaman yana deter mutane, yana kare kasa. Ka gani? In kana da shi, kaga ana taka sansan. Domin ko da an yi nasara kanka, irin barnan da za ka yi mashi kuman an yi generation ana jin jiki. Domin keman nuclear weapon da ake maganan nan ya fi ƙarfin abin da aka yi amfani da shi daga Hiroshima da kuma Nagasaki na fau. Yana da muni sosai irin barnan da zai yi ma mutanen duniya. Yasa ni personally, duniya gaba dai na fi so a ce ba nuclear weapon. Na fi so. Ka gani? Amma an waye gari an mai da shi kuma mafita. Garukan da ba su da shi kuma suna gan kamar in ba da shi ba, manyan nan kuma sun ta zaluntar su. Haka ake gani. Kuma manyan nan kuma wani lokacin nan su suke cause wannan abin nan. Suke cause domin baka bani fair take, wani abu ne kai mina bi ko na da gaskiya na ka zalunce ni. Ka gani, in zauna kuma yi kuka na kuma abin da ka ga dama ka yi she ya me zai hana nin je samu wannan abin da shi zan ka duba wani lokacin nan, kamar ka duba irin wannan sanctions da aka sa ma Iran, sanctions nan da yawa Iran ta fi su gaskiya. Ka fahimta ku? Kai Brother Ibrahim, sanctions da aka sa ma Iran nan nike faɗi maka, Sai dai mutum kai ba kai karance karance ba, ba kai bincike ba. Ka fahimta ku? Amma in ka ya karance karance da bincike, ba wani sanction da aka sa mata wanda ke kan adalci. Ni a fahimta na, ba adalci ciki.
Domin Brother Fuad, ba na katse ka ba. Yanzu wannan sanction in a ce a wani kasan mu na Afirka ne kamar Najeriya aka sa, kana ga kamar how long kasan da ta ɗauka?
A da ka Tinubu ya koma yi.
Ya koma ina?
A da haka waraka Tinubu yana farsa kina kwanci da ya tafi.
A'a.
Eh, ya tafi.
Kaman ba za kasan ba za ta iya ɗauka ba kenan?
Ba za ta iya ba.
Muna da mai fa. Muna da mai mu ma fa, Brother Fuad. Muna da man power. Muna noma.
A baka compare ba, wannan comparison bai taso ba. Kaga ita wato abin da Iran take ciki na survival ga kidayayyun kasa ne za su survive this long for. Kidayayyun kasa ne, domin wani abu ne da yake sanction da aka sa mata mai zafi ne sosai. Wani na abu ne da yake kai kana da arziki amma mai da kai talaka. Ka fahimce ni?
To, kamar ya kenan, Brother Fuad?
Kamar ya kenan, kasa ne da yake tana da resources wanda yake mai da take da shi, in aka ba ta dama free will ta sayar mai, tana samun kudinta, tana yi abin da take so da kuɗin nan. Iran ba karaman kasa ba ne aka bata wannan dama. Amma me zai kawo wannan kuma ya sa waɗanda ake son su zama su ne manyan region nan sun rasa kujeransu. Ka fahimce ni? Eh mana, yanzu hakan ga in aka ce kamar an ba Iran, za a ba ta dama ta sayar da mai abin da ta ga dama ta yi da kudinta, duk makamai da ta ga dama ta yi da shi kamar yadda Saudiya ke yi, duniya ba za su yarda ba. Ka gane? Eh, ba yarda da wannan systemin nan, domin in ta fara samun kuɗi, ta fara serere wannan makaman nan, yanzu wanda aka ce su za su lead the region na based on interest, ita ba ta ciki. To ya za a ba ta hanyar da za ta kai wannan level na? Kagan based of interest na, dole ne a samu hanyar da za a bi a kawo ta kasa, a keeping ta within inda za ya control ta, ka ta samu makamai too much, ka ta samu ƙarfi too much, ka ta samu arzikin da za ta ta barna da shi kuma too much, ta samu wanda za ta ci ta sha, amma at minimum. Na'am.
Haka ne. Ko Brother Fuad, da kai maganan mai sai na tuno akwai wani yankin da Iran ɗin take, wannan yanki na Hormuz, wanda Iran take kula da shi na dukkan wani mai da zai fito daga yankin Middle East, especially su Saudi da su Kuwait, yana bin wannan layi ɗin ya biya wuce ɗin. Wannan wurin ma, Brother Fuad, yana da matuƙar muhimmanci domin an ce a kiyasce kusan 30% na man duniya gaba ɗaya yana bi ta wannan gaɓar ruwan ne ya wuce. Kuma kaga idan har ya kasance Iran tana ci gaba da wato kula da wannan yanki ɗin, wato akwai kamar yadda ɗazun ka faɗa, ba a san me zai je dawo ba. Idan har aka kai mata hari, kaga in ta rufe wannan wuri ɗin ko kuma wannan wuri ya zama babu lafiya, to kaga fa energy na duniya da a samu tangarɗa. Shi yasa dole ne a dinga wato taka tsantsan a game da shi. To game da maganan sanction, wato takunkumai da aka sa dai, Brother Fuad, bari ɗan dawo da kai kaɗan. Yanzu Iran wato a cikin takunkuman da aka sa mata bata da daman ta sai da manta wato a kasuwannin duniya kenan, kamar yadda sauran ƙasashe su Nigeria, su Angola da su Saudi Arabia suke yi, su je su sayar da man su a farashi kaza kuma a ba su kuɗaɗensu. To yanzu Iran ma wani ƙasa ne suke hulɗa da su? In kuma suna yin hulɗan da su, wato suna yi ne a bayyane ko kuma ta bayan fage suke yi, suke sai da mansu, tunda dai an san Iran tana da mai?
Very good. Kafin in zo wannan tambayan kan nan, na bar ka maimaita kuma ka rubuta ka jike ka manta. Ina so mu koma kan wannan wato anyan nan da ka yi magana da zu, inda ake bi da mai ake zuwa da shi kasuwannin duniya, inda wato kusan 20-30% globally inda ake samu mai wuni yake fitowa kenan. Wannan anyan nan wani anya ne da yake ba mai faɗi sosai ba no, ba mai faɗi sosai ba ne, yana nan kamar 21 miles ne faɗin shi duka, 21 mile faɗin shi duka duka kenan. Amma shine wannan kofan da ke connecting wannan ɓangaren nan da tekun duniya.
Ba mai kawai ba, da sauran anyan tekun nan, open wato tekun nan. Amma wurin mai nan, wurin mai, kagan kasan Saudiya, kasan Iraq, kasan Kuwait, kasan UAE, kasan Qatar, wanga ƙasashe nan duka mai da suke produce duka wurin yake bi fawo. To ka ce kaman dukansu an fara wani fada wurin nan, sai supply wannan wurin nan ya drop ba kamar 80%, the whole world an samu depression na economy. The whole world, ba gari ɗaya da zai zo da ce fadan nan ba ruwan shi ciki. The whole world an samu depression kenan. Ko da ya faɗi ma by 30% ma 40%, matsala ne. Level in 30% ke zo, ka cire another 30% cikin ko another 40%, matsala ne ma wato economy duniya. Shi yasa wannan ɓangaren nan wani abu ne da yake yana cikin abin da ya sa Saudiya da sauran duka ba su son a kai wannan wurin nan, don aka kai wannan ɓangaren kamar su kuma sanction ya same su kenan, ka fahimta? Domin su kuma ko ba sa musu sanction ba, mai su ma su masarwa kenan, domin na zai bi.
Eh, ba zai fita ba, eh dai su riƙe a gida, ba zai fita ba, ba zai wuce ba.
Iran ta sa wa Saudiya sanction, indirect sanction kenan, ka gane? To wannan nan su UAE da sauran sun duka ba su so irin wannan abin da suna so a contain Iran strategically, politically, amma ba su so a ka inda kuma zai affect kasuwanci su. To yana cikin kuma abin da yake ko Iran ta kai inda yake ba ta da too much wato power wannan unguwan nan, wuri wannan anyan na ƙofar nan, amma in ta ce za ta doki sati ɗaya tana jefe-jefe wurin nan, wannan sati ɗayan kawai ya kai kawo global depression na economy. Na'am, yanzu wancan tambayan nan kawo shi in ka rubuta.
Yawa, wancan tambaya da na yi na game da bayan wato hanyar da aka toshe na shi wannan mai da ka bani, kake cewa idan muka dan koma can akwai wani kusan ƙaramin hanya ne da nake son dan yi comparing kafin baka wancan tambaya din, shine yankin Yemen. Yemen ma akwai wani hanya inda aka tuna cewa kwanaki su ma 'yan Huti sun ɗan yi jefe-jefe. Wannan jefe-jefen sun kuma shi ma ya kawo pressure a game da wato abin da ya shafi kayayyakin duniya. To shin Brother Fuad, da wannan yanki na Hormuz da shi can yanki na ɓangaren tekun Yemen kuma, wanne wuri ne ya fi muhimmanci a harkan kasuwanci a duniyance?
Wato abin da ke cikin ne, Brother Ibrahim, kaga shi mai kowa na da abin da yake samu, supply da yake samu. Ta wurin Yamin nan wanda kake magana na kan shi, babu a san kaman Mandeb Strait sunan shi kenan, yana cikin wannan. To shi wannan anyan nan bai kai wancan ba, amma shi kuma wani anya ne da yake yana samu about 10 to 12% yake samu na duniya. Kaga wancan yana samun 20 to 30%, amma wannan 10% to 12% ga kawai ma shi na unguwan Yamin na shi da kanshi ma ya kai ya kawo global depression, balantana 20 to 30% na duniya. Shi sa akwai wani abu similar haka na, amma bai kai na wato Iran nan wato muhimmanci ba. Na'am.
Ok, to tambaya na Brother Fuad shine game da man Iran, an dubi da cewa yanzu akwai sanction, wato takunkumi da aka sa mata game da manyan ƙasashe da kuma kasuwannin duniya. Na ce Iran ma wasu ƙasashe yanzu directly take sai da mai, ko kuma a ina take sai da manta, tunda dai an san kullum tana haƙan mai kuma tana sayarwa? Shin kuma in tana sayar da man nan, tana sayar da shi ne a bayyane ko kuma a kasuwan bayan fage kenan, wato a ɓoye?
Eh, Iran yanzu ga tana sayar da mai nan da yawa ta kasa ne, ka gane ko? Wannan sanction da aka dibiya ma Iran ya sa in ta zo za ta sayar maka ta kasa, kana siye shi kaman kyauta ma ne, ka fahimta? Kaman an aka ce kaman $120 per barrel ne, kaga wani lokacin kaga dama ka ce na baki $20 per barrel, ta yi rashin $100 ke nau, ka gani?
Okay.
Shi ka bata 20, alhali in ta zo da shi nan tana sayar da shi full price, yanda Saudi za ta sayar da shi haka za ta sayar da shi misali. Shi yanzu ita tana samun Wato wannan low balls, $20, $30 per barrel, yana cikin wani abu ne da yake cheap oil ne. Kuma yadda take yin kuma tana jin wuya bayan ta sayar da shi for cheap, ba ta samun kuma wato kuɗi mai kima tana zuwa da shi, shine mai US dollars, domin an sanction kuɗin nan, US dollars kar ya shigo Iran. Kuma da wannan US dollars kuma da shi ake business duniya, ka gane ko? Shi yasa an daure ta from multiple wato front, an daddaure ta sosai. Shi yasa yanzu ne shi ne abin da ya kawo zanga-zangan ga duka ta wurin sha'anin economy nan, domin da aka zo da wannan abin, instead of tana karɓan 120, shi ta fara karɓan 20. To kaga yanzu sauran $100 nan ya za ta yi da shi? Shi ta kakara taxes kan mutanen kasa domin ta samu wannan kuɗin, ka gani? To mutanen kasan kuma, kana zaune a ce an kara maka taxes, kuma economy kasan kuma baka samun kuɗin da ka saba samun kullum. Ta kuma dole ne ta yi wannan abin in baka gwamnati ya collapse. Da wani kuɗi za ta yi jinyar mutane hospitals? Da wani kuɗin za ta biya salaries mutane, members in government, shugabanni, ministoci, presidents? Ba yadda za ta survive in ta ki biyan salaries su. Su da kansu ma sun yi wani juyin mulki cikin gida. Sai sa kaga an daure ta, an daure Iran.
To amma Brother Fuad, magana na technology da kuma ilimin da yake gudana a Iran, akwai mutane da yawa da suke cewa akwai ƙasashe wanda an bar su suna sai da mansu a kasuwan duniya kuma ba sa da wannan takunkumai a kansu, amma ba su reaching, ba su kai matakin da Iran ta kai a yanzu ba. Shin menene kake ganin ya kawo mai Iran din wannan ci gaba duk da wannan takunkumi, kuma take wannan su makamai, su missiles da kuma abin da ya shafi, zaka ga ko da last 2 weeks ma ta harba wasu domestic satellite da ta kera zuwa sararin samaniya, wanda kuma ƙasashen Larabawa ba sa yin irin wannan abu? Me ya kawo mata wannan ci gaba din?
Abin is very simple. Ya fara tun wannan lokaci da suka juya mulki ko kuma suka samu wannan revolution da ya zo da su power. From wannan lokacin nan suka samu clear indication kamar system da za su zo da shi nan, Israel ba ta so, America ba ta so, sauran ƙasashen ba su so. Yasa sun san kamar suna on their own ne yanzu, su kansu ne suna hanyan su da kansu ne, ka gane ko? To fahimtar wannan ya sa sun prepare kan wannan tafiyan nan, su protect wannan system wannan. Sun san an zo a fuskanci iri wannan matsalolin duka. Shi yasa ya ba su wani readiness koko ya taimaka sun samu wani dai wato wani arrangement da suka yi in the event wani abu haka ya play out, plan B yadda za su bi. To wasu ƙasashen nan su nasu daban ne shi su ba su zo da revolution ba. Abu na faruwa hakan ga kawai shi yanzu za ka duki mataki, ba ka taba zata ya same ka ba, shi gashi ya same ka. Ka ga wani lokacin nan situation ka yayi more different. Amma yana nan kamar Libya, Gaddafi bai taba faruwa, bai taba tunanin abin ya same shi ba, domin me ya za kan lokaci Gaddafi ya doki duniya kamar kowa abokin shi ne, kamar America kowa an kira shi yanzu sun ta ci nama tare. A yanzu ba wani batun shi dan ta'adda ne. Kaga wannan lokaci aka samo shi, ka gani? Amma meanwhile nan su Iran nan sun riƙa wannan abin nan kaman kasan kaza, kasa kaza, kasa kaza ga ba su kaunan su, kuma su kuma ba su kaunan su. Shi yasa ya bari sun prepare kansu inda event wani abu haka ya faru, yanda za su dai dabara dai har kafin yanda Ubangiji zai nuna abin zai kasance. Na'am, shine abin da nake ga ya help su out.
Eh, na. To Brother, shugaban kasan ku Donald Trump, kowa da ya riga da ya san shi mutum ne wanda bayi da alƙibla. Sorry to say, wato ba za ka iya ce ga al'amarin da zai ba, dai iya ce ma zai abu kuma ya zo bai abun ba. Zai iya ce ma ba zai abu ba kuma sai ka ga ya zo ya yi wannan al'amari ɗin. To kana ganin yanda aka samu wato har iya zama da shugaban ƙasar Russia, wato Putin, shin kana ga za a iya tattaunawa kamar shugaban ƙasan shi Amerika ya zo ya zauna da Ayatollah Ali Khamenei, su zauna one in one su tattauna matsalolin da yake tsakaninsu domin wato a ajiye wannan rikici, domin shi Donald Trump yana kirarin kiran kansa a mutum ne mai son zaman lafiya?
A shi Donald ya yi, domin abin da yasa na ce ya yi, a fuskan America, wato North Korea Ta fi muni, ya fi Iran. Amma duk da wannan ya je ya gamu da shi Kim Jong Un, sun zauna sun yi wani firan da yake bai je ko ina ba. Shi yasa shi Donald, inda ya kai su yi wannan zaman nan, zai ya, excuse me, zai ce kamar su yi wannan zaman nan. Amma abin da ke cikin ne situation nan da akwai bambanci, domin ka gan shi Middle East nan, duk lokacin da America za ta yi abu duka, ya kamata ta yi tunani me zai faru wato ma wato Israel, ka gane? Amma North Korea, ka gan ba ta cikin equation na. Shi yasa wani abu ne da yake South Korea ne. Amma interesting da America ke da shi da South Korea daban ne da abin da take da shi da kuma ita da Israel daga Middle East. Shi yasa inda ya je North Korea, ya zo kuma nan gasu gamu. Amma ya happen, we don't know. Amma bai ban mamaki inda shi, amma shi Donald yake ya fi so a ce shi Khamenei ya yi wannan initiation to meet, ka gane ko? In ya initiate wannan abin nan, bai ban mamaki ya ce kaman bari ya gamu da shi ya duba me zai faru. Wannan ya yi happen, yes.
Eh, to brother, ƙasashen Larabawa dai da suke wannan yanki na Middle East, suke kewaye da Iran. Shin yanzu za a iya cewa a wannan rikici da Amerika su suna 'yan kallo ne kawai, 'yan ba ruwanmu ne, ko kuma sun taking side? In sun taking side kuma, suna wani ɓangare ne? Suna tare da Amerika ne ko kuma suna bayan Iran?
Maganar kan yana da very important. Kaga al'ulama warasata anbiya na yan jarida.
Muke sorry, kan na katse ka. Dalilin da yasa ne wannan tambayan shine, duk abin da ya samu Iran, to wayannan ƙasashe da suke kewaye da ita Iran in dole akwai abin da affecting nasu. To kaga irin wannan rikici kuma dole ya kamata akwai inda za su taking side ko kuma su zamto wato Shine dalili.
neutral. Shi nake gama kaman al'ulama warasata anbiya na yan jaridan da mu ke shugabanci.
Eh, wannan haka yake.
Ka gane ku?
Wannan gaskiya. Abin ko ba su yadda ba ma.
A ko ba su yadda ba, ka ga musu. Abin da ke cikin, Brother Ibrahim, duka ƙasashe na Saudiya, Kuwait, wato ga sunan Qatar, UAE, Jordan, dukkansu wani wuta kamu daga Iran ya taba dukansu, dukansu.
Dubai, Jordan,
Kamar da na fada, dukkansu abincinsu da shansu mafi yawanci shine mai. Kuma wannan kuma in aka fara jefe-jefe, in ya kai lokacin da Iran tana kallon ga filayen mainta ana kona ta, tana kallo da idanu, stage by stage za a wiping ta. Bai ban mamaki kamar ita kuma in ta ga alama ko da kaɗan kamar wanga ƙasashen ga ana amfani da kasashensu ko a gwamnatocinsu ba su condemnwa, ya kan lokacin da ita kuma ta fara jefe-jefe filayen mansu ta yi. Ka gani? Domin kaga mutum ne da yake inda fadan zai kawo ƙarshen ka, ba abin da baka ka yi ba.
A dole.
Ba abin da A mutuwan kasko da yi.
za a yi mutuwan kasko.
Shi yasa wannan Middle East na duka sun san kamar wani abu haka ya yi faru. Sun sani in ya faru kuma duniya gaba ɗai gaskiya za a blame su wanda suka kawo fadan nan. Waɗanda suka kawo fadan nan za a wayi gari a blame su. Kuma shugaban da za ka je ka yi wannan fada, shi da Allah ya baka sa ka je ka ci nasara. In ba haka ba, in ya kawo wannan kone-kone filayen mai, wannan shugaba ina ce ko kai garin kama an cire ka mulki, ko ba da ku ba, ka dai an impeaching ka, an ce ka kawo kuma baya. Wani lokaci ba yi makashe bayan yaƙin sha ce wani sauka, domin duniya kowa ji. Kai, Nigeria, Ghana, Niger, Cameroon, ina ne, duniya gaba dai an ji jiki, kowa ji jiki. To inda ka ji jiki daga Nigeria, kana nan nisa from Iran, mutum da ke bakin kofan da Saudiya da Yemen da su Kuwait da su wanga su ne za su ji sanyi. A sun fi jin zafi mai fi a wato sauran ƙasashe ne. Shi yasa wannan shine the fact of the matter. Amma ga wani magana kuma nan, Brother Ibrahim. Wasu mutane, wasu 'yan wanmu da suke Ghana da Nigeria, musamman Nigeria, arewacin Nigeria, Da kuma Ghana ta wurin wasu unguwa su Bako da sauransu, wani mutane suna in kana wato ana magana siyasa, wani ballpark ne da yake different. Sai su suna so su buga propaganda, suna so su buga wani wato I don't but I understand wani abu da yake abin yana da
Maganan wurin shan shayi.
Gada wurin shan shayi da wani abu da yake ka karanta kan kaman wanga ga kuma wani magana ke ga abin bai da wani value intellectually. Abin nan yana da side effects, ka gane? Abin da ke ciki shine kaga wani na nan, in za ka yi bayani game da iri wannan abin, ya fi son ka zo ka yi magana, kai dai ka yi ka buga ka praise Iran, ka ce ita dai ita ne kaza, America kaza, she ji daɗi. Kaga akwai wasu na nan Wannan yaki in aka faru, aka samu yaki daga Iran, Brother Ibrahim, Ubangiji ya kiyaye, amma kai a matsayinka musulmi, a matsayi na musulmi da sauran musulmai, za mu ji wani zafi kamar ga ayyanka musulmai kuma ga abin da ke samun su, innocent people, mutanen da yake ba san hawa ba, ba san sauka ba.
Ba haka bane.
Za ka ji zafi, za ka ji zafi naturally. Na farko kenan. Na biyu, akwai wasu kuma na nan, su ba nasu kenan ba, sunan kuɗin da gwamnatin Iran take ba su na wani siyasa kuma daban, ko a wani na nan ma yana kallon abin kaman a gwamnatin Shiya ne, maybe in ba ta nan shi kuma kuɗi abincin da ake aika mishi daga Ghana ko Nigeria zai yi? Domin ga shi wasu almajiran da suka bar Nigeria da Ghana suka je Iran, yanzu suna fama su bi daji na su shiga wato Iraq da sauran wurare har abu yi sanyi. To kaga wannan duka kowa da interesting shi, amma ni da kai mu muna gan kamar yan mu musulmai ne da wani abu ya zo, innocent people ne ya dame mu. Amma wani na nan ba nashi kawai kenan ba, nashi na wani na nan kuma shi na kaman shi Shiya ne, su ma Shiyawa ne. Kaga yana da right you feel that way, no problem. Amma wannan view shi na bai yin kama da nawa ko wanda yake shi ba shi ta wannan abin.
Baya Shi'a.
Exactly. To kaga wani na nan shi na gan kama a kai kuma ka yi irin duban abin irin duban shi. A'a, mu duban mu da muke muna yin shi ne a wato muna duban fact nan ne, ga abin da ke gaban ba wani batun propaganda wai domin.
Ana
Amma kaga wani na nan zai zo ya pump abin ne, ya mai da shi wani abin da yake na karya no, amma with impression kaman zai yi propaganda ne a matsayin shi Shiya. Wannan kuma ba shi ne abin da ke gabanmu ba. Abin da ke gabanmu shi ne me? Shi ne innocent mutane, ba Iran kawai ma ba, wanda ma ba musulmi ba, duk duniya innocent person aka ce maka za a yi tashi hankali da za ka ga ana zu da jinaninsu, kai dan wanka ne mutum, baka fata wannan abin nan, balantana dan wanka musulmi. Ka gane? Shi yasa kowa da inda yake kallo abin nan, wasu na nan batun hadaya, kuɗin da za ake ba su kowane wata a matsayin almajirai na wato wanda yake gwamnati Iran tana taimaka. Wannan kuma inda kana musu fatan alheri kuma, wannan kuma na nuna kamar kai ma ba butulu ba ne, ka gane? Of course.
Haka ne.
Domin kana cin amfanin abu, shi wani abun da yake zai zo ya bata wannan cin amfani na dole ne ka samu bacin rai. Amma dai wanda bai cin amfani abin na ta wannan huskan nan, shi kuma viewin shi ya fito ta wani abu daban o. Bai fito kai madubin da kake duba abin nan sabanin naka. Shi yasa mu muna magana ne based on fact. Kamar example, da zu wani ya zo na ta tutuma yana kara kara wai Iran ta yaki da America, ta bubbuga America, ta kada America, ta yi kaza. Sai na ce kaga wanganka abin da yake ga bori ne, borin gadama wurin shan shayi ne.
Bai sani ba.
Bori ne. Domin wanga magana ga ba magana ilimi ba ne, ba magana ma na hankali ba ne, wanda yake ya read, ya write, yana kuma comprehend, yana process wato siyasan duniya, yana duban abu kuma da idanu gashi yana gani, yana ji. Bai yi wannan maganin na maka ga wani na nan su gana ma wurin shan shayi, a yau wallahi shi rantsuwa billahi lazi a Messi shi ya ci ya fasa raga three goals zai ci yau, a ba buga ƙwallon ba, yana rantsuwa.
Ka gani? Shi yasa Mu ba mu so ire-ire wannan abin nan.
Tana rantsuwa.
Mu muna so ana ya buruka a ajiye emotion gefe, amma kai da kake yin wannan abin nan, gaskiya in dai kana cin amfanin systemin nan, shi ranka ya bata kamar systemin ta samu matsala. Ni wuri nan na respecting ka kamar kai kuma ba butulu ba ne. Ina respecting ka fa.
Haka ne.
Wallahi na ba wani abu ne mummuna ba ne, abu ne da yake yana da kyau in mutum kana cin amfanin wani abu, in abin yana samun matsala ko zai samu matsala, ya kamata ka samu ka so damuwanka. Ka gani? Sai sa waɗanda suke react haka nan na normal ne, amma kada hada da propaganda shine kawai the whole thing.
Sosai ma.
Banda wannan, Brother Ibrahim, in wanda na kake saurara yanzu nan, mu ya mu doki kira ɗaya ko biyu. In kana saurara kana da wani magana ne, ka kira ka zo, mun doki kira ɗaya ko biyu sannan mu gama wannan shirin. Ga hisa waɗanda kuke saurara mu on Kibla FM, suna na Fuad Umar, tare da mu kuma Brother Ibrahim. Mun have a discussion kuma wanda yake frank discussion ne, ba wani propaganda cikin, ba get too emotional. A'a, mutum ka stay calm. Irin wannan emotion kuma wasu na nan nasu karya ne fa, karya ne.
Yes, sosai ma.
Ah, wasu karya ne, su suna wurin kawai mai ce ci tubani wani lungu lungu kawai ya yi kara kare wani magana. Ba haka ake yabin ba. Brother Ibrahim, kaga mu doke shi kamar wani kasa, duba ya son shi Soviet Union. Kaga sun kafa wani system ne. Wannan systemin su sun yi tafiya, suka yi tafiya, suka yi tafiya, suka yi tafiya, amma lokacin da mutanensu suka gaji da system na, mai faru? Ya collapse.
Ya collapse, ya wargaje.
To wannan Soviet Union kuma baka hada shi da Iran, ka understand? Shi yasa shi system na governance, main system na shine mutane, shine mutanen kasan.
Support.
Kowane kasa ne duniya gaba ɗaya fa, kowane kasa duniya gaba ɗaya, mai da abinci da ruwan system ne shine mutanen kasan. Ran da mutane suka gaji da wannan system na, ba kan da za ka yi system na shan sake shi.
Haka ne.
Shan sake shi. Shi yasa Iran ga in dai mutanen ba su gaji da system ba, to an yi rigima, ba abin da zai faru. Amma in sun gaji da shi, to lokacin gaji ya kai, dole an samu sakiya. Ga wani kira nan. Salamu alaikum, ya suna, daga nake kira?
Amin alaika salam wa rahmatullah Mustapha. Sunana Abdulaziz Aliyu daga Zamfara State, Nigeria.
To dan wa Malam Aliyu daga Zamfara, welcome to Kibla FM. Muna sauraron ka, go ahead.
Masha Allah, to Mustapha Ad, muna ma fatan alkhairi.
Thank you.
Sannan a matsayinmu na musulmai ahli sunna, gaskiya muna jin takaici kuma muna fatan Allah ya ba Iran nasara ta hita cikin halin da take ciki, saboda 'yan uwanmu ne musulmai.
Gaskiya.
Sannan ba mu fata American ta samu nasara ta kowace iri akan kowace ƙasa ce ma yanzu, ko da ba ta musulmai ba ne.
A Ni ba ni tare da kai kan wannan maganan nan.
Domin wannan shine gabatar.
Ka san ni da kai yanzu shi ne mu yi wasan wuta nan gani da kai. Ka san abin da yasa na ce ba ni tare da kai?
A'a, ban sani ba.
American ga mu nan, kana magana da mu, mu ne matana, yayana.
Ba wannan ɓangaren ba, Mustapha.
Ah, to wani ɓangare kake nufi? A zo a shashare mu duka nan, shi ne fatanka?
Yawwa.
To kace baka, kace kowane kasa ne baka so America ta yi nasara kanta. To ni a matsayina ya zan yarda da wannan abin nan? Mu Amerikawa za mu yarda da wannan? Ba za mu yarda da wannan addu'an kan gaba. Sai sa mu fatan mu kullum muna cewa kaman God bless America.
A zauna lafiya kawai.
God bless America.
Amma zauna lafiya.
A ba kafin a yi zaman lafiyan nan, God bless America. Wurin nan da dole ne o. Kamar yanzu hakan ga, bari in ja maka wani abu, lissafin da za mu yi nan. Kaga Iran, mu doke shi ita da India sun samu wani fada ko gadama.
Eh, kwanukan baya ba.
A mu doke shi za su wani yaki ma ne mai zafi.
Ok, na
In da su yi wannan yaƙin ya taso, maganar mu ya yi karara ne o. Domin na farko, ƙasar musulmi ɗaya ne. Na biyu, Ni ko kaza na ba shi Indian no bari ka ban da kaza wurin balatara akuya. Ka gane?
Da issue da su.
Amma inda kake Nigeria, kai mutumin Nigeria ne. Aka ce kai fata, example, a ce kamar Iran da Nigeria za su yi yaki, kai fata Iran ta ci nasara kan Nigeria?
A ba zan yi fata ba.
To sai ka zo nan kana ce mini kamar kana so kowane kasa duniya ta yi nasara kan America. Shan zauna kuma ni kuma ce maka ami?
A ka fahimta, ba ta wannan ɓangaren nika nuhin nasara ba, wato duk ƙasar da za ta ce ta zalunta bisa wani ƙarfi don ta kwashe arziki ta yi wani abu, to irin wannan abu ne ka ji na ce ba zan yi mata nasara ba.
Na gane magananka. Ai wannan nan dai duk duniya kowa wanda aka zalunce shi, a ko ba fadama ba, in dai shi ne wanda aka zalunce, Ubangiji ya san aikin da zai yi na allantaka. Ka gane ko? Ya san abin da zai yi. Amma banda wannan kuma, ni Iran wanda suka fi mini muhimmanci ba shugaban kasa ba, ba mataimakin shi ba, mutanen Iran su fi mini muhimmanci, musamman talakawa.
Eh, lalle tabbas duk duniya ai su ne talakawa da za a tausaya mu, ba wai shugabanni ba ta wani ɓangare gaskiya.
Very good. Yasa talaka ne.
Yawwa, shine abun nuhi na. Amma mu abun daga muna zahi kaga kamar saboda mu ba mu san siyasar duniya ba, ko yaushe za mu ji an ce American ta shiga wani ƙasa ta yi ƙwace ko ta yi wani abu. To bisa wannan halin ne kaga za mu ta ganin ƙiyayya a kanta ta wannan ɓangare, amma ba wai mu mata fata a ce wata ƙasa ta isko ta ta yi destroying nata da wani abu ba.
A wannan ma kuka zo man dai za ku zo da wani rigima ne mun gama da ku. Wannan bari faɗi maka gaskiya.
A muna da tabbaci a yanzu duniya ba wani ƙasa wanda zai da da fawa da zai iya tunkara ko, gaskiya babu shi.
To shi naka nan ku zauna muka ce hey, ku yi hey kawai, ai zaman lafiya.
Abin da muka fata kenan wallahi. Ai kinan sa ka ga yanzu ba gashi Najeriya muna ta jin tsoron ta shigo ba.
Eh, a ga dole ne Najeriya mu ji tsoro, domin kaga inda an doki awa ɗaya aka ja ka kamo shugaban ƙasar Venezuela, a Najeriya aka je wurin da minti 5 an kama muna Baba Tinubu. Allah kiyaye. Allah kiyaye.
A'a, Brother Fuad, Baba Tinubu ba irin Maduro ba ne, Baba Tinubu bari shigo, baban mu fa akwai kariya.
Wallahi Allah kiyaye. Allah kiyaye. Dan wanda ka zafara mun gode. Ya Allah, Brother Ibrahim. Wallahi Allah kiyaye da wannan abin nan. Wai wai wai. Ina da
Brother Fuad, ai babanmu akwai kariya.
Kai kai
Da ku neme shi ku rasa shi ne kwata kwata ba za ku gan shi.
Ni gaskiya a she sa duba da aka zo da hari. Aka kai hari arewacin Najeriya pa pa pa, wace gari babanmu ya zo ya ce wai komai ya yi daidai, komai an yi shi yadda ya kamata da ta.
A dole ya biya yi.
Ya Allah, salamu alaikum. Ya suna daga nake kira?
Dr. Fadu, sunana Alhaji Kursani, ina kira daga Kaduna, Najeriya.
To masha Allah, dan wa duniya na sauraron kan Kibla FM. Bismillah.
Babban ɗalibin Kibla FM kuma sarkin yaƙin Kibla FM a fannin Yan comment.
Allah kare ka. Allah kare ka.
Masu cewa Dr. Fuadu kaza, masu cewa Dr. Fuadu kaza.
Masha Allah. Allah sari ka.
Ya kamata duniya ta fara da yi maka adalci.
Gaskiya ne.
Kuma mu masu amfani da harshen Hausa, in har a haka za mu ci gaba a duniya, to muna kallo ƙananan harshe za su taso kuma za su danne mu. Kuma mu musulmi idan ba mu dawo mun haɗu akan wa tasamu bi hablillahi jami'an wala tafarraqun ba. Dr. Fuadu, muna cikin wani halin da yake sai dai mu ta, in ji Bahaushe ya ce wai a duka jaki a duka tanki. Dr. Fuadu, kai mutumin Amerika ne, kana zaune a Amerika, baka cikin Afirka, baka tare da mu, baka tare da iyalanmu. Amma soyayya ta addini da soyayya ta yare da soyayya ta kaza da kaza da kaza ta sa kana wata uwa duniya, kana ɗaya daga cikin jagorori na jaridan duniya ma, abin da zan ce kenan.
Masha Allah.
Amma ka duba ka ga menene ya kamata 'yan uwanka 'yan Afirka masu amfani da harshen Hausa kuma musulmi su amfana da shi a duniya. Kuma Dr. Fuadu, in ka ɗauko wannan abubuwan, inda za ka je comment, duk da na san kana karantawa, za ka samu muna jin abin baya mu da daɗi waɗanda suke idan ka daɗaɗa ko malamin shi'a kila yana nan yana ta bayanin shi'a, za ka ga suna cewa Dr. Fuadu hafizahullah kaza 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 kaza. Amma inda za ka kawo wani malami wanda zai challenging nasu, Shi kuma ɗan uwa Dr. Brother Ibrahim, Ubangiji Allah ya saka ma da alheri.
Amin, amin.
Na gode.
Saboda mutum ne wanda yake a duk lokacin da ka ɗauko topic ko shi ya ɗauko topic, to dole sai kun samu opposition ta yanda yake mu masu saurare za ku wayar da kai, za ku fahimtar da mu, kuma a ƙarshe ku ƙare a inda za ku fahimtar da mu, kuma fa kuna fahimtar me kuke.
Gaskiya ne.
Amma za mu ga comment wani lokaci, in mun karanta comment, Dr. Fuad, sai mu ji kaman wai me ke damun al'ummar mu ne. Har yanzu mun kasa gane cewa bawan Allah nan wani sirri ne na duniya wanda sai ka je jami'a, sai ka yi karatu a manyan makarantun duniya za ka san wannan ilimin, ko sai ka yi yawon bariki, ka tafi nan kasan, ka tafi nan kasan kafin ka fahimci wannan. Amma ya ɗauko mana shi in summarize, yake kawo mana shi a gida, a gidan rediyo irin wannan na duk duniya, kuma amfana da shi baki ɗaya. Amma mu kasa mai adalci a inda muka ga gazawan shi, mu ce Allah ya taimake shi, a inda kuma ya yi mu ƙarfafa shi da shi da duk wanda yake gayyatowa, ko malamin Shi'a ne, ko malamin sunna ne, ko malamin ɗariƙan ina ne, ko menene ma dai, amma dai mu san meye manufan shi, humanity. Kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ko shi da abin da ya zo ya fara faɗa kenan, shine rashin adalci abin halitta na Allah. Aka neman ma mata yanci aka, na'am. Dr. Fadu, kada in cika, na san akwai mutane a layi.
Eh, na ce Allah saka da alheri.
Ɗalibin Kibla FM ne.
Wannan mutanen nan kowane ɗaya ka gansu wannan ba mu pay attention to wannan negativity, amma kowane ɗaya ka ga yayi maganan banza, to sai ka rubuta lada 10. In ka ga ya rubuta banza kuma lada 10. Muna ta kwasa.
Shikenan.
Muna ta kwasa, muna ta kwasa. Ya za ƙyale su.
Kuma za mu ci gaba da ba su amsa, dakta. Za mu ci gaba da ba su amsa ta wannan.
Masha Allah. Allah sare ka, mun gode maka
Insha Allah.
Allah saka.
ƙwarai dan wa Allah saka Malam wato Sani a Muhammad Tukur Sani.
To, Ibrahim, Ina gaisuwa, sunana Muhammad Tukur Sani daga Kaduna.
Masha Allah.
Allah ya saka da alkhairi.
Amin, amin, amin. Wonderful. To kaga very intelligent person ne da yake yana da very appreciative. Ka gani abin da ake ciki, hankalin shi na kai kuma yana pick out wannan knowledge nan, ya buɗe kunnuwan shi, ba yana zuwa ne domin negativity ba. To kaga wannan duka yana ciki.
Haka.
Kuma kaga shi abin da ke ciki shanin irin wannan abin, baka ji da wasu wani wai domin wani na nan su sun doki abin kuma propaganda ne. Akwai wani muna na shi mutum da ya zai je yi account na wato karya 10 domin zaki ka. Ya Allah. To wannan yana ba kanshi wahala.
Gani.
Shi yasa Malam Muhammad Tukur Sani, wannan element na nuka kumanta da su, yana wani lungu yanzu ga shi irere wannan mutane sun ci alewa ya bata akoransu, sun ci da kuwa, suna wani lungu suna ta tusa wari wari, sai su ta wani maganganun nan, ka ƙyale su. Mu dai muna so mu ta faɗin gaskiya gaskiya. Kuma kaga abin ga da muke cikin ka yana nuna kamar mutane mu da dama, Brother Ibrahim, ba su fahimci shanin da ake ciki ba.
Shine.
Yasa yanzu Ba su sani ba.
A ba sani ba.
Shi yasa yanzu suna ji wani maganin da yake yana blow hankalin mutum. Wani na shi rayuwar shi duka an mishi kariya kaman Iran ta fi kowane kasa duniya ƙarfi fawo. Shi abin da aka fahimta da shi kenan.
Haka ne. Sosai.
Shi yasa in ya zo ji wani abu kamar an ce kamar a'a, ba haka ba ne, shi ce wallahi kai makiyi ne. To shi na duban shi kaman
Kuma za ka samu malaminsa ne ya gaya masa, kuma na ganin girman malami.
Exactly. To ya zo kan kuma na zo na ce mishi kamar a'a, gashi nan, duba yanzu hakan ga aka je cikin jiragen yaki na sama, Iran tana da wato 560, ƙasar America tana da sama da wato 3,000. Brother Ibrahim, hankali na ɗauka a ce maka ka fito da wangan ga kutuma ku je kuna jejefa ma juna, ko da ma kowane ɗaya mai land kan ɗaya, inda ka jefa mu doke shi ma an baka ma ka ce kaman in ka taba ɗaya taba maka ɗaya. Bi ma'ana in ka cire na American nan cikin wato 3,000 nan, ko ba ka ba, su wanga na ce dubu nawa suke da shi? Na ce suna da 560, Iran na da 560.
Wanda Iran 500.
She na ce America suna da nawa? Suna da 3000.
America tana da 3,000.
She an ka cire 560 na cikin 3,000, na zai baka? Ya baka 24 2440, 2440 zai baka.
Ai,
Sai sa an sauko an gama bin nan, America tana da 2,440.
Da 40.
Ita Iran kuma tana da 0. Wanga wani math ne da ya kamata wani na ana musu kariya. Balantana ma irin wannan yaƙin nan baka ka je Iran bai je one for one, bai ce ya kada America ɗaya, ita kuma ta kada ta ɗaya, bai ce ya kada. No, technology da America ke da shi na wannan field military nan daban ne, ka gane?
Sosai ma.
Shi ba irin abu ɗaya ba ne. To in mai shi zo jiri wannan maganin nan, shi damu ya ce kai wallahi duwa kai duwar maganin da yake ha makiyi ne, domin an mishi wani magana na taso ne wurin shan shayi inda yake kauyen shi. Shi sai yana kallo abin nan daban. In ka zo ka bashi wani wato details kuma, kowane shekara Iran tana kashe kusan 10 billion na defense budget. America na kashe 900 billion, kaji? Kuma 900 billion na fiscal year 2027 zai kuma 1.7 trillion. Kai ka To shi wanga hankali na doka, kuma ka zo kuma gashi nan kana ana maka wani tatsuniya, ka ce wai gari ɗaya ne za su je yaki su kada da junansu equally.
Ai kuɗin masu yawa ne.
Shi ne muke ba da wannan figure nan. Da ka ba da wannan figure na kai makiyi ne, wallahi kar kake yi. To yanzu menene gaskiyan? Shine budget nan ba gaskiya ba ne? Shine jiragen saman nan ne ko technology nan ne? Duka wangan ga gaskiya ne. Amma machine nan
Ko abin da ake so ko sojoji, yawan sojoji.
Wanzu machine da get emotional ne, yana duban ka ba shi maybe inda yana duban ta ɓangaren shiya ne, shi shiya ne, su kuma shiyawa ne. In wani kuma yana duban shi ta ɓangaren musulunci ne, shi musulmi ne, su ma musulmai ne. Eh, akwai wani abin da zai gama, amma dai bai deny wannan facts na wannan daban ne. Amma yau in ka zo ka ga ka musulmi na cikin wani jin jiki, baka jin daɗi naturally. Amma in ana discussion ba sa emotion ciki, wannan wato principle ne na tattaunawa, ba sa emotion ciki, domin emotion ya bari intellectually ka zo da side effects, ka zo kana magana kana juya fact domin me? Domin wani ya get emotion.
Kana sa abin da ba haka ba.
Ka zo ka faɗi abin da haka. Shi yasa ire su nan suna da emotional. Shi yasa wanga duka yana cikin abin da yake median duniya an fahimci. Shi yasa ba in ana ba da magana, ba batun emotional reaction ka ake duba ba, a'a. Shi yasa in ka duba wato wasu wato mutane, kamar mu doke shi kamar wasu ƙasashen duniya suna da wasu channels ne da yake su sun shirya su ne musamman da me propaganda. Ta fahimta ko? Kamar muka doke shi North Korea, ka san cikin ƙasashen da ke wannan Asian, irin wahalan da suke jin cikin North Korea. Amma za ka ga wani na nan kwana 3 bai ci abinci ba, amma an brainwash shi cikin North Korea nan kamar gara shi da wanda ke South Korea, kuma ya yarda.
Sosai ma.
Ya yarda. Gashi yana zama kwana 3 ba abinci gida. North Korean nan kuma, South Korean kuma, Korea na kudu, su abinci barkatai a ci a yadda shi ma. Abincin da zaka sinte shi cikin sharan South Korea, in ka kai shi North Korea, kudancin Korea na, za a yi waso su kai ne ana nema ci. Amma su mutanen da suke can su me sun shirya sisteminsu yadda za su like labarin yan South na karya ta shigowa arewacin nan, domin yana shigowa arewacin nan mutane sun waye su kama shi abin ba gaskiya ba ne fa. Ka lura? Sai yasa saboda shi nan communication, ba wani TV channels, ba wani radio cikin North Korea, shi dai wanda gwamnatin ke zuwa yayi magana kowane rana so uku.
To.
Ah, ba wani private, babu, domin ana so duk abin da za a gaya maka propaganda ne na karyan nan. Shi yasa da shi suka imani, da su suka yadda. Ka gani? Shi yasa in ka kama wani daga North Korea, ka ce mishi kaman tsakanin North Korea da South Korea su wa suke da suka fi jin daɗi, ya ce maka kai, South Korea na auren banza ne, kaza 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 kaza.
Aka zai gaya maka. Domin me? Domin ba su samu information domin su wasku da gaskiya, su karu da reality. To shine abin da ke damu wasu mutane mu. An seal off, an ba su propaganda cikin wani tafiya kuku cikin wani lungu. To wannan propaganda na mai shi ya girma da shi, yasa yana kallon wato kaman Iran nan a duniya gaba dai ita ne super power, which is madness. Hauka ne wannan magana. Amma in ka faɗi ma irin wannan mutum da ake an brainwashing shi nan, wurin shi kaman ka ci babban mutunci ne don ka faɗi mishi gaskiya. Kana ba shi figures, kana ba shi abin nan da yake gashi nan, duk da wannan ya brainwash. To ya kamata mutane mu a wasku, kuma in ana tattaunawa ka yi ajiye emotion gefe, ka bi tattaunawan nan da wato strong mind. Amma in an fika ƙarfi, in an fika yawan makamai, bai nuna kaman kowane lokaci kuma an fika gaskiya ba. Wani argument kuma daban ne, shi zaman kanshi wani magana ne daban. Wani magana ne daban.
Yes, haka ne.
Adalcin kenan. To sai ta ba hada guda biyun ga. A'a, wani magana na yin shi ne direct a faɗi gaskiya. Amma ka zo shin adalci na cikin wannan tsari ko ba adalci, wurin nan kuma ka ji magana daban, domin wannan zance adalci ake yi, ba zance wanda ya fi ƙarfi ba. Yau Brother Ibrahim, kai dan wana ne, she gashi nan wani ya fi ka ƙarfi cikin kasuwa ga inda kake wa Bauchi, sai na ji an ce za ka je kai fada da mishi domin an baka description ka ce ka da mishi. Ni na ina san propaganda ne zan ce maka kaka jan karya maka wuya. Haka zan zo ganga maka.
Yawwa, yawwa.
To amma wani Aha, amma wani na nan yana kusa da kai, da shi kuma an bashi bai san kowa ba, bai san wancan ba, shi kai.
Saboda baka son kai jinya.
Shi wurin shi ne zai ce kamar ni na ce kai rago ne, baka da ƙarfi. Alhali gaskiya nake faɗi maka.
Gaskiya ne, gaskiya ne.
Wurin shi kuma ya gana kamar duniya kai ka buga kowa. Amma ba fact ba ne. Ni da na je na gan wannan shi wanda ke Lagos da aka ce ka je ka fara da shi, kataren shi, bolgen shi, shi ke yin kataran ka guda biyun duka a hada. Kaga akwai aiki. She ya ka zuga.
Akwai aiki.
To kaga
sai tunda Bahaushe ma ya ce alaman ƙarfi yana ga mai ƙiba.
Exactly. Sa ban ce maka ka je ka yi wani abu hakan nan. Amma shin abin da ya sa za ka je ka fada da shi na maybe ka fi shi gaskiya, amma dai wani abu na zan ga maka kamar hey, abin an ce ka saya a auna ka, kai sawon ka duka misali an ce 5'7", shi an je an hauna shi, shi aka ce maka kai baban nan giant no 7 footer ne, kuma yana weigh 400 pounds, kuma hannun shi na rich, wingspan shi kuma ya kanga yana span kaman maybe 9 feet. 9 feet ya hannun shi, ya ware hannun shi hakan ga 9 feet, ai ya kama ka kaman sauro na hannun shi, zai markwade ka.
Wannan ai.
To ka gani, shi yasa nan Kibla FM muna ƙoƙari muna faɗi fact nan ba da emotion ba, ba da kai abin da kake da shi na ideology ka ba, a ba shi ba ne. Amma in ya zo wurin kuma a faɗi shin wake da gaskiya, wannan kuma daban ne. Kamar batun sanction da aka sama Cuba, ba Iran ma ba, Cuba, ƙasar da ke South America, take kan, you know, no, the island da kusa da America, kusa da Florida. Wannan ƙasar nan ba ƙasar musulmai ba ne, amma sanction da aka sa mata har yau duk mutumin kirki ya duba duka ya ce wanga ba adalci ba ne. Ya ce maka ba adalci ba ne, kuma irin talaucin da ya sa ta ciki dawar hakan ga kaga ana zuwa vacation su Jamaica da sauransu na ana samun kuɗi na tourist da wurin kuma ita ke nau da haka take, haka take. Aka sa mata sanction, garin nan yemi yi collapse. To wanga duka mutum matsayinka musulmi kana ka gani ka karanta kuma ka ce ba adalci ba ne, balantana wanda za a sa ma dawanka musulmi shi da ka ce ta wurin shani adalci ko ba adalci ba daban ne da wurin shani hey wanga fadan ga equal ne, shi kuma daban ne. Shi ne abin da ya kamata mutane su gane, su bar get too emotional. Brother Ibrahim, summarize muna mu gama. Na'am.
To Brother Fuad, mu dai fatan mu shine wato duniya a samu daidaito, a samu zaman lafiya. Wannan wato rikici da ake ta ƙoƙarin wato yake ƙoƙarin tashi, fatan mu dai Allah Ubangiji Ya kawo ƙarshen shi. Su manyan ƙasashe su duba su ga cewa ƙarfi abun yi su, kamar yadda ka faɗa, su Tarayyar Soviet sun kushe, wani lokaci su ma da su yi tafiya. Kar yau kaga kai ne mai ƙarfi, ba lalle ne ka dawwama ba. Kai tunani in ka musguna ma wani, shi ma ran da ya samu ƙarfin da ya yi ƙoƙarin ramawa. Allah ya kawo daidaito a wannan yanki na Middle East da Iran da duniya gaba ɗaya. Na gode, Brother Fuad.
Amin, amin, amin. Domin wannan addu'ar da kai na Brother Ibrahim, in ba wannan zaman lafiya na duniya duka an ji jiki gaskiya. Sannan kuma yara da mata, wato su za su ji jiki ya fi ko wani group of mutane. An ka duba da abin da aka yi daga Iraq, wani lokacin mutane ba su ga munin shi ba, shi da aka zo aka yi wannan WikiLeaks da aka gwada videos, ababen da ya bayyana, ka ganga mace da diyoyinta suna tafiya, cikin seconds sun zama kasa cikin seconds. Ka ganga wani na nan tsoho, cikin seconds an mai da shi wani gasashen nama. Yaki bai da kyau. Shi yasa wannan front na duka muna fata abin da ke faru daga Iran da kuma wato sauran ƙasashen da suke involve duka su yi ma talaka adalci. Ko ba shi ba ne, Brother Ibrahim? Su yi ma talaka adalci.
Shine, brother.
So Inda an ji wuya ne su ji wuya, ma talaka ya tsira.
Adalci.
Talaka ya tsira. She Brother Ibrahim, shi daga Iran in ana neman mutane su wurin kama ka teku ko dai ka zauna Bauchi?
A brother fa, muna nan damu, muna tare da Baba Tinubu.
Eh, kada za ƙwace shi cikin minti 5.
Eh, da mu ba shi tsaro.
To Iran kuma wanda suke ruga, Allah ba su zaman lafiya, Allah sa samu wani yarjejeniya da za a fahimci juna ko yayi sanyi wurin nan. From Cable FM, suna na Fuadu Umar. Abba Ibrahim, bari mu je mu sha shayi. Eh, mu je mu sha shayi. Muna ce muku salamu alaikum wa rahmatullah wa barakatuh.